تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da Allah madaukakin sarki ya kawo mu zama na biyu a wannan rana mai albarka, a wannan safiya mai albarka, a wannan ɗakin taro mai albarka, a wannan masallaci mai albarka. Idan ba manta ba, jiya a ƙarshen zama an fara gabatar da matsaloli, an tattara matsaloli da yawa, kuma mun yi alkawari yau insha Allah ta'ala za mu haɗu da ku domin warware waɗannan matsalolin da izinin Allah, kuma za mu rubuta su, fitar da su, ƙarshe wala Allah su zama kamar wani ɗan littafi wanda za a iya komawa gare shi. A matsalolin da aka rubuto jiya suna da yawa, amma da muka tattara su, muka haɗe su, muka dunkule su, muka ture su guri ɗaya, sai suka zama matsaloli guda 25. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya mana jagora. A ba tare da na tsawaita ba, akwai wanda yake dama na, shine Dr. Muhammad Rabi Umar Musa Rijiyar Lemo. Malam, akwai wata matsala mai matukar muhimmanci wadda an riga an bujiro ta. Ban sani ba mai malam zai ce hanyar da zamu bi mu warware wannan matsala din. Shine matsalar da wata baiwar Allah ta kawo cewa akan samu wani lokaci kaga matsayin mace ya ɗara na shi namiji ɗin ta ɓangaren abin da ya shafi dukiya. Ma'ana matar ta fi shi mijin nata wadata, ta fi shi kuɗi, ta fi shi arziki. To wannan ma tana iya zama matsala. Idan wannan matsala ce, wani mataki za mu ɗauka a shari'ance domin warware wannan matsala ɗin?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Babu shakka abu ne mai sauƙi a ce mata ta fi miji kuɗi, balma abu ne da yake aikace akwai shi, kuma daɗin daɗawar hatta a tarihi na musulunci, a bayanin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka gama mana bayanin ta a yanzu, za mu ga matar da ya fara aure na Khadija, Allah ya kara mata yarda, ta fi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuɗi na dukiya wadda ake iya gani, don manzan Allah ya mata kasuwanci game da malaman tarihi suka ambata da dukiyarta. To amma inda matsalar take, ya zama shi miji bai san iyakarsa ba, ita ma matar bata san iyakarta ba. To nan ne ake samun matsala. Ita tana ganin idan tana da kuɗi to dole ne ya mata biyayya, ya zama mijin hajiya kurin, ta ja shi yadda ta ga dama. Da haka za ta yi abin da ta ga dama ba tare da ya isa ya tsawatar ba, dole a samu matsala. Ko kuma shi yana ganin tunda tana da kuɗi to kuma duk wani haƙƙi da musulunci ya ɗora masa na wanda zai yi mata wanda suka shafi kuɗi, sai dinga ganin ai ba dole ba ne, ta ma matsanta mai, ba ta da tausayi, ba ta da taimako da sauran wannan, to sai a samu matsaloli. Da haka ni iya fahimta ta, warware wannan matsalar yana komawa zuwa ga kowanne tsakanin mijin da matar, ya fahimci meye haƙƙinsa, meye ba haƙƙin shi ba. Shi miji ya gane haƙƙinsa shine a matsayinsa na miji zai tufatar da ita, ya ciyar da ita, ya ba ta wurin zama daidai gwargwadonsa, daidai abin da Allah ya hore masa. Wannan haƙƙinsa ne Allah ya ɗora masa a matsayinta na matarsa. Ita kuma ta gane cewa kuɗin da take da shi ba dama ba ce da musulunci ya ba ta ta ƙi mai biyayya, haƙƙinsa ne ta mai biyayya. Yi na yi, bari na bari, sai dai in abin da ya zama akwai saɓon Allah. Sannan kuma yana cikin sibar mace ta gari wadda take taimakawa mijinta a duniyance da abin da ya shafi addini. Da haka ta gane cewa abu ne mai kyau kafin ma ta kyautata wani, to ta kyautata wa mijinta.
Duk da ba wajabta mata aka yi ba, to amma kada kuma ta riƙe hannunta tana ganin shi yana wahala, kuma abin da za ta iya mai ta ƙi yi. Ta sani cewa da abin da ta yi masa kanta ta yi wa, da abin da ta yi wa 'ya'yansa 'ya'yanta ta yi wa. To idan aka fahimci wannan, ina ganin wannan matsala za ta warwaro. Amma in ba wannan aka fahimta ba, to babu shakka wannan matsala ce. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya raba mu da matsala.
A kar mu manta dai malamai, amsar dai minti 2 ne kaɗai. Duk wanda aka tambaye shi minti 2 ne, ƙasa da minti 2. A zan koma ga babban malaminmu Dr. Ibrahim Abdullahi Sani Rijiyar Lemo, shi ma ya warware mana wata matsala da aka bujuro, shine shigar iyaye akan abin da ya shafi harkar auratayya. Mafi yawanci iyaye sukan shiga su zama matsala ba gyara ba. To wani mataki za a ɗauka wajen warware irin wannan matsalar ta shigar iyaye? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باك يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan ba zai iya zama matsala ba kai tsaye. Na farko, akwai wata 'yan matashiya da nake so da yi. Kar wanda ya taɓa tunanin aure zai iya yiwa ya tafi ba tare da matsala ba. Wannan zai wahala ne a rayuwa. Kar ku ji haka ku tsorata, maza ko mata. Babban matsalar shine ya kasance a samu matsalar a kasa gane yadda za a yi a warware ta. Ma ka ɗauki dukkan tarihin magabata da suka yi tun da kan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama gidansa, saboda rayuwa ce wadda inda za ka zo ka zauna da wani, kai da karan kanka kuna samun saɓani. Me saɓanin da kake samu kanka? Wata rana za ka ciji kanka da kanka. To balle mutumin da ka ɗauko ta, ka ɗauko mace ta yi shekara 18, ta gama wayewa a shari'ance, ta gama mallaka hankalinta ga baki ɗaya, ka zo ka zauna da ita a lokacin da kake so ka saba da ita, ka gina wata rayuwa. Da haka ita ma haka, so dole ya kasance a samu wannan saɓanin. Da haka ku sa a kwakwalwarku za a iya samun wannan saɓanin, amma me ɗaukan matakin gyaran shine me wannan. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya buga mana babban misali gurin yadda ya kamata a ce iyaye sun shiga lokacin da ya kasance an samu matsala tsakanin miji da matarsa. Wata rana, hadithin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi, hadisin Sahal bin Sa'ad da As-Sa'idi radiyallahu ta'ala anhu, yake gaya mana wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ka ziyara gidan yarsa Fatima radiyallahu ta'ala anha lokacin me kailula. Kailula, Larabawa duk wanda ya san ɗabi'a su, ana yin azahar sukan kwanta bacci. A lokacin ba ma mutum ba, har mage bacci take yi. Mage in ka je ƙarfe 2, ƙarfe 3 haka, kana rayuwa Saudiya ko ƙasashen Larabawa na, za ga kowa yana bacci, sun saba. So ya ka lokaci a ka'ida irin wannan zaka tadda mutum ne yana gidansa, ya shigo gida sai ya tarar da Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu bayana. Ya shigo yake cewa, "Ina dan amminki yake?" Ma'ana anan guri shi kansa malaman tarbiyya suke cewa ka duba irin yadda ya kirawo wannan sirikinsa ne, bai kira shi da mijinta, amma sai ya kira shi da wani suna da mai alal akal akwai wani nau'i na tausasawa a cikinsa da makamantansu. Ba lokaci balle mu zo mu ce za mu yi filla filla akan shi kansa wannan lafazin. Malamai suna da wata waƙafa akan shi karan kansa wannan suna. Ya ce, "Yana ina?" Sai ta bashi amsa, take ce masa, "Kana baini wa bainahu shay fa ghadabani fa kharaja falam yaqil indi." Kana baini wa bainahu shay, akwai wani abu ne na rashin daɗi da ya shiga tsakanina da shi. Fa ghadabani, sai ya ji haushi sakamakon wannan abin da na yi masa, ko kuma sakamakon abin da ya shiga tsakaninmu. Fa kharaja, sai ya fita, falam yaqil indi, bai zauna yayi kailula a gidana ba. A nan gurin shine mai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya tura ya ce a je a nemo shi. Wanda ya tura a nemo shi ɗin nan shine ya je yana duba yana duba, sai ya tar da shi, ya tsinkaye shi a can cikin masallaci yana kwance. Wata riwaya ta zo har ya buɗe wannan ɗinsa, izar ɗinsa, kwarjallan shi ya ɗan buɗe haka yana kwance. Sai Allah sallam ya tafi, yana zuwa je ya same shi, shine sai ya yake sai samu sai ya daddaba shi, yake ce masa, "Qum ya Abat Turab." Ma'ana a nan gurin sai yake masa ma wani ɗan nau'i na jan hankali da wasa, cewar tashi ya Abu Turab, baban ƙasa. Ku duba ku gani, sirikinsa ne, ga abin da ya faru a can gun. Malamai da suka zo suka ɗauki wannan hadisin, akwai abubuwa da suka cire sun kai wajen guda 10, wanda shi kansa muka ɗauke shi wani tsari ne da za mu bi shi za mu kashe matsalolin aure a cikinsu. Manya a cikinsu, A nan gurin Sayyida Fatima radiyallahu ta'ala anhu, duk da ana nuna mun lokaci yayi, a nan gurin bata ɗauki matsalar tasa bace ba, sai take cewa kana baini wa bainahu shay fa ghadabani. A nan gurin shi sa malamai suka ce idan kana so ka warware matsalar aure, ba yadda za a yi ita mace ta ringa gani laifin miji ne kawai, shi ma a zo ya ringa gani laifinsa ne. A nan gurin sai ta yi adalci, sai take cewa tsakanina da shi ya kasance akwai me wani abu ya shiga tsakani, sai me ya ji haushi. Na biyu, malamai suka ce a nan gurin wata hikima da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yayi, bai tambayi menene tafasirin abu, me ya faru, me ya miki, ya ci mutuncinki, ya miki kaza, ya miki kaza da sauransu. Akwai abubuwa masu ɗimbin yawa wanda babu lokaci gaskiya, da minti 2 ba zai iya wadatar da mu a wannan ba. Amma a takaicen takaicewa, iyaye bai kamata su ringa shiga ƙananan abubuwa da ya kamata a ce ƴaƴaye su za su warware su ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, su kuma ƴaƴayen maza ko mata su ji tsoron Allah, su daina ɗaukan abubuwa ƙanana suna kai wa iyaye. Saboda matsalar wadda da ita ne za mu rufe, duk lokacin da kika ɗauki ƙarar mijinki kika kai, wani tabo ne kika yi masa a gurin iyayenki. Kuma a sannu a sannu duk irin girman laifin zai zo, a sakamakon so da ƙauna da ke tsakaninku za ku iya shiryawa. In kuka shirya, su iyayen nan mai wannan tabon nan fa yana nan suna ganin wannan mijin nan da shi. Ke kuma ba mutuncin ki ba ne ba ko shi a ce iyayenki suna rena mijinki. Da haka ƙarshe zaki ga waye ya ja wannan abun ke ci. Naka ya kamata mu ji tsoron Allah, mu ringa warware dukkan matsalolin da suke faruwa, mu ringa warware su a tsakaninmu. Kamun abu wani ban ji daɗi ba, to da Allah ki haƙuri, kaza da kaza da makamantan irin wannan abubuwa. Da haka ba lokaci, yana da kyau gaskiya ya kasance a samu lokaci fiye da wannan, a koma gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, a je a ga yaye mu'amala da irin waɗannan abubuwan. Allah ya taimake mu.
Wato kafin in kai ga tambayar Dr. Disina, yana daga cikin abin da iyaye suke wanda ya kamata mu kula da shi. Wani lokacin Allah Maɗaukakin Sarki zai baki 'ya'ya mata, da kin ga ɗiyarki ta yi shekara 18, 19, 20, 30, ko ta gama sakandare ko ta gama digiri ko masters ko wani abu, bata samu miji ba, to sai hankalinki ya tashi. Sai ya zama wannan 'yar ta zama a batsana, ai ta zaginta a gida, ai ta ci mata mutunci, ai ta wulaƙanta ta. Shegiya, har yanzu kin iki fitar da miji, kin iki kawo miji, a dame ta. Wannan kuskure ne. Allah Maɗaukakin Sarki da ya halicce ta yana sana da ita. Abin da ya kamata ki mata, ki ta mata addu'a Allah ya bata miji na gari. Wani shekarunta da wani abin nan ɗinta, Allah yana sana da wannan yanayin. Wannan take sawa da yawa ake jefa 'ya'ya cikin halaka, a je a bata wanda bai dace ba, ta auri wanda ba shi ya kamata ta aura ba. Saboda ke kina ganin ai wani sabon Allah kike yi, yarke tana gida ta yi shekara 20, 30 ba ta yi aure ba, kin shiga cikin bala'i. Ba sharaɗi ba ne sai mace ta yi aure za ta shiga aljanna. In Allah ya kaddara ba za ta yi aure ba ta ba Allah, aljanna za ta shiga. Amma abin da ya kamata, komai girmanta, ki ta mata addu'a, Ubangiji Allah ya bata miji na gari. In Allah bai kawo mata ba, ya za ta yi? Amma in Allah ya kawo mata, ko shekara nawa ne, sai ki ga Allah madaukin sarki ya sa an yi. Na tabbata yanzu a duniya nan da wuya ka samu matan da Allah ya musu ni'ima irin musamman matanmu. Musamman matanmu Allah ya musu ni'ima. Nan ne za ga mace tana shekara 17, 18 ta yi aure. Amma ka je irin su Sudan, su Saudiya, kaga mace shekara 40, 50 budurwa ce. Warai da gaske a Sudan, ɗabi'ar Sudan a budurwa, ɗabi'ar Sudan mace ba ta budurwa ba ta ƙunshi. Sai duk ma'ana duk mata da gani kafa ta ba ƙunshi, komai girman ta budurwa ce. Kuma suna jin alfahari da wannan abu. To wannan ba wani abu ba ne da mu nan ya zame mana matsala. To ya kamata iyaye su kula da irin waɗannan abubuwan. Allah ya samu dace. A sai zan koma ga Dr. Ibrahim Disina. Akwai wata matsala daga cikin matsaloli da aka karanto, shine da yawa akan kaskantar da waɗanda suka zo musamman neman aure. Ma'ana tun daga nema ake nuna wannan bai isa ba. To kaga in aka yi auren ma daman a wulakance yake. To wani irin mataki kamata a ɗauka?
Musulunci ya hana duk wani musulmi ko musulma wulaƙanta ɗan uwansa musulmi. Ya zo neman aure ne wajensa ko ya zo neman yi mu'amala da shi kan wani abu. Allah Maɗaukakin sarki cikin Alƙur'ani yana cewa, ya ayyuhal ladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun. Ya ku waɗanda sun ka ba da gaskiya, kada wanda daga cikin ku ya ringa wulaƙanta ɗan uwansa musulmi, ya tozarta ɗan uwansa musulmi. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, al-muslimu akhul muslimi la yadhlimuhu wa la yahqiruhu wa la yakhdhiluhu. Musulmi ɗan uwan musulmi ne, kada ya zalunce shi, kada ya wulaƙanta shi, kada ya tozarta shi. Ɗabi'ar kafirai ne, ɗabi'ar waɗanda ba musulmai ba ne ba, izgili da tozartawa da wulaƙanta mutane Don kawai suna ganin Allah Maɗaukakin sarki ya ba su duniya. Don in Allah subhanahu wa ta'ala ya baka duniya, ya baka wadata, ba alama ce Allah yana son ka ba. Ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah yana cewa Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so, amma baya ba da addini sai ga wanda yake so. Cikin hadisin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda Allah yake nufin sa da alheri sai shine zai bashi fahimtar addini. Kuma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ba riga ake dubawa ba, ba wadata ake dubawa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah baya duba surar jikinku, Allah baya duba dukiyarku, Allah na duba ayyukanku ne, ina kuma duba wato zukatanku. A cikin wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ma yayi: rubba abdin ash'atha aghbar madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu. Cikin bayin Allah akwai wani wanda a ganin mu wato mutum ne wanda yake gashi bututu, gashi wanda yake kazami, gashi wanda yake inda za ka zo ka tarar da shi a ƙofar gidanka, wato tura shi ma za ka yi ka wuce, don ka san wannan bai kawo maka kowane kasuwanci ba, ba wani business da ya zo maka, ba wani harka da ya zo maka da ita. Amma wannan mutumi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, law aqsama ala Allah la abarrahu, da zai ce wallahi sai abu kaza ya faru, ya ce da wani zai ce wallahi sai abu kaza ya faru, to Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kuɓutar masa da rantsuwarsa. Kuma ya kamata mu sani cewa in ka ci zarafin wani, in Allah ya madaukakin sarki ya ga dama, tun a nan duniya zai fara mai jarraba ka da irin wannan abu. Don Allah ya baka dukiya ko Allah ya baka mulki, ba tabbaci ba ne ba cewa zai wannan abun zai dawoma a gare ka. Shi yasa Sayyidina Ali yake alfake, yake godiya wa Allah, yake cewa: radina qismatal jabbari fina, lana ilmun wal juhali malu, fa innal mala yafna an qaribi wa innal ilma hayyun la yazalu. Man yadda rabon da Allah subhanahu wa ta'ala ya raba ya ba wa kowa, wasu ya ba su dukiya, wasu ya ba su ilimi. Ilimi, dukiya da mulki yanzu za su gushe. Nawa nawa muna kowa ya sani, shugaban kasan yanzu da ba shi ba ne ba, gwamnan yanzu da ba shi ba ne ba, ciyaman ɗin yanzu da ba shi ba ne ba, daraktan yanzu ba da ba shi ba ne ba. Kowa a cikin mu na aka ce ya kawo misalin mutum ɗaya da ya sani da Allah ya taɓa ba shi wadata, amma yanzu abubuwan da sun rikice, zai iya kawo misalin guda ɗaya. Amma addini da ilimi shine wanda in Allah Maɗaukakin sarki ya baka, Allah baya raba ka da shi. Ko kun taɓa ganin mutumin da da ya zamto cikakken Alaramma ne, amma yanzu da kakke da ke karanta Fatiha? Kun taɓa gani? Ko kun taɓa ganin mutumin da yake ɗan boko ne cikakke ga ilimi, amma yanzu ya manta a ta kwance ko ta tsaye ake rubuta shi? Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah. Wassalamu alaikum.
A kai tsaye zan tafi ga Sheikh Jabir domin ya shi ma musamman yi mana tsokaci akan wannan matsala cikin minti 2, shine barazana da saki. So da yawa ana yi wa mata barazana da saki, wannan take hana su wani lokacin ma neman haƙƙinsu ko kuma fahimtar haƙƙinsu ɗin. Da ta yi abu, zan sake ki, haƙƙinta ne, zan sake ki, to kuma sai ga ta ja baya. To wayya za a bi wajen magance wannan matsalar?
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, shi matsalar saki, musulunci ya yadda a yi saki kuma ya shar'anta saki. Har sura akwai cikin Qur'ani da ake musu suratul talaq. Amma abu ne wanda Allah ya halatta, amma abu ne wanda Allah baya so. Akwai hadisi da bai inganta ba, ya shahara wajen malaman fiqihu, abghadul halali inda Allah talaq, mafi abin da Allah ke fushi da shi cikin halas shine saki. Wannan hadisin bai inganta ba, amma ma'anar shi ta inganta a cikin Qur'ani, a cikin suratul Baqara. Allah ya irin wannan magana, ya ce lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhurin fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Allah ya ce waɗanda ke cewa ba na koma zuwa inda matata, za a ƙyale su a gani har wata 4. In suka dawo suka ce ba saki nike nufi ba, sai Allah ya ce Allah mai gafara ne, Allah mai rahama ne, Allah zai gafarta muku yayi muku rahama. Idan suka ce wa in azamu talaqa, idan suka ce lalle saki nike nufi, zan saki matata, sai ce inna Allah samiyun alim, Allah yana ji yana gani. Kun ga ba magana rahama, ba magana jinkai. Wajen idan ba saki yake nuhi ba, sai Allah ya ce ni mai rahama ne, mai jinkai ne. In kuma saki yake nuhi, mai ji nake, mai gani nake, na san abin da yayi. Ina fata mun fahimta ko? Wannan ayat ta nuna cewa saki baya da kyawu. Don haka ya halatta a yi, musulunci ya kawo a saki ne domin a samu maslaha. Wani auren in yadda bai baye baye da za a yi, sai a samu mata sauƙi, kuma ya cikin sauƙi na addinin musulunci. Wasu addinai ba su da saki, don haka duk yadda aka yi kawai sai dai a ƙarata gaba ɗaya, a lalace gaba ɗaya. Amma musulunci ya ce to idan an ga yana cuta mata ko ta ga tana cutuwa, ko shi ya sake ta ko ita ta nemi saki ta wata hanya, sai a raba su, ko kuma alƙali ya raba auren.
Amma miji ya kasance yana taba mata ta yi tsoro da cewa zai sake ta, wannan shi kanshi ba mai halin ƙwarai ba ne. Domin ga yadda Allah ya ce idan saki yake nuhi, Allah yana ji yana gani. Saki bai taba zama abin yabo ba a kowace al'ada, a kowace al'umma, a kowane addini. Don haka ba ta tsoro da cewa ina sakin ki, idan ki kaza zan sake ki, ya nuna cewa shi ma yana tare da ita ne domin wata maslaha. Kuma ina matsalar haƙuri da ake ta magana akan ta, idan da ta yi kaza zaka, malamai suna cewa mace matsayinta kamar duma ne. In zaka yi ƙwarya, idan ka yanke ka yi ƙwarya, idan ka zuba ruwa a ciki ka sha zaka ji ɗaci. Idan ka ce a tunda na ji ɗaci zan sake ki tafi kawai, zan koma yanka wata, haka zaka ci gaba da ɗacin, zaka ci duk wanda ka yanka zaka ci ɗaci. Amma in ka yi haƙuri da wannan ɗacin, ka yi haƙuri yau da gobe, sai ƙwarya a zuba ruwa ciki ba ɗaci, sai ludayi a sha ruwa ciki ba ɗaci. Don haka matsala kamata a yi haƙuri, amma ba da tsoro da saki wannan bai dace ba. Sakin an halatta shi ne lokacin ɗai da aka buƙace shi. Don haka a musulunci sai aka ba miji damar saki, aka ba mata damar saki, watan damar neman saki, abin da ce makhul'i, in bata yadda ba ita ma akwai da za ta raba aure, kuma aka ba alƙalai damar saki. Don haka abin da ya kamata zaɓar raba aure, abin da ya kamata maza su ji tsoron Allah, yin ba da tsoro da saki bai dace ba, domin saki abu ne wanda Allah baya so. Allah ya datar da mu, wallahu ta'ala alam.
A wannan shine zagayen abin da na farko kenan. Kafin mu kai ga zagaye na biyu, akwai wata takarda tana da matuƙar muhimmanci, zan ba ma Rabiu ya amsa ta, kuma ya amsa matsalolin na biyu akan abin da ya shafi wata baiwar Allah jiya da ta yi tsokaci, dan na ga an ɗan yi rubutu sosai akai, cewa tana so ta raba dukiyarta ga 'ya'yanta wanda take tattare da su. Tana jin tsoron in ta mutu to mijin da take tare da shi ba shi ba ne uban 'ya'yan, zai iya kwashe wannan dukiyar. To wai ya halatta ta raba wannan gadon dukiyar tata kafin rasuwarta, ko kuma ta yi musu wasiya? Wanne da yafi? Malam, sai ka amsa. Kuma in ka amsa din, sai ka amsa wannan matsala din.
Wace ce da ya masa?
Matsalar shine so da za ka samu ma'aurata wani lokacin ba sa iya gamsar da junansu, wannan ma takan iya zama matsala, ko mijin ba iya gamsar da matar, ko kuma ita matar ba ta iya gamsar da mijin.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. A dangane da tambayar farko, hadisi ya inganta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce la wasiyata liwarisin, babu wasiya ga wanda yake zai ci gado. Duk wanda idan mamaci ya mutu yana da gado, Allah ya ce a bashi gado, to ba a yi mai wasiya. Ana yin wasiya ne ga wanda ba zai ci gado ba, ma'ana ɗan uwa ne ko wani ne can a gefe ake so a taimaka masa, to ya halatta mutum yana da dukiya ya mai wasici da cewa idan ya mutu a bashi wani abu a cikin dukiyarsa, shi ma kada ya wuce 1/3. To waɗannan tunda 'ya'yanta ne, kun ga ba magana ta yi musu wasiya, amma tana da dama guda ɗaya, tana iya musu kyauta, cewa waɗannan 'ya'yanta ne, tana da dukiya, gida na guri kaza na bawa na gida na guri kaza na bawa na gida na guri, duk ta raba musu da adalci kamar yadda musulunci ya nuna. Kun ga wannan hanya ce da za ta samu musu da wani abu, kuma ba wai lallai kadara ba, ko da kuɗi ne za ta iya musu kyauta. Abu na biyu kuma, tana iya haɗawa da waɗanda take ganin suna jin tsoron Allah, kuma za su iya jajircewa wajen idan Allah ya karɓi rayuwarta, su jajirce su ga waɗannan yara sun samu haƙƙinsu ta hanyar da ta dace a shari'anci, wadda za ta kai zuwa ga ba su haƙƙinsu. Amma in ba wannan ba, ta ce wai gudun kada su rasa komai bari ta rarraba musu dukiyarta a matsayin kamar wasiya, to wannan wani abu ne da yake a musulunci ba a wasiya ga wanda yake wannan, amma tana iya ba su kyauta, ta yanki wani abu kamar yadda na faɗa ta bayar. Wallahu alam. Inda wani abu kuma na san yan uwa malamai za su kara. Matsala ta biyu tana daga cikin manya-manyan matsaloli, idan har ta faru kuma ba a biyo hanyar magance ta ba, to ana shiga matsala da yawa. Domin matsalar da ke faruwa abu ne da ba kowace mace za ta iya bayani ba, cewa ga halin da take tsakaninta da mijinta. Namiji ma ba kowa ba ne zai iya faɗa. Ta ɓangaren namiji tana da sauƙi, Allah ya halatta masa har mata guda huɗu. Kun ga yana da damar da zai auri wata kenan, in ma bai gamsu bai ƙara da wata. Sai dai kurin abin da za a kiyaye a nan, kada ya fito ya bayyana wa ta ɗayan ko ta biyun cewa zai yi aure ne don ba ta gamsar da shi. Wannan ba daidai ba ne. A kurin zai aure ne in yana da wasu dalilai da zai gaya mata ya faɗa mata. Amma inda matsalar tafi ga mace, tunda ita ba ta da damar ta auri maza biyu ko uku a lokaci guda. Da haka a nan ne ina ganin babban abin da zai warware wannan matsalar shine Tattaunawa tsakaninta da mijinta shine matakin farko. Shi yasa ake son aure a gina shi akan soyayya. In ba kya son mutum, kada ki aure shi. In ba ka son mace, kada ka aure ta. Domin akwai matsalolin da soyayya za ta taka rawa sosai wajen warware su. Don haka in akwai fahimtar juna da sanin me ya aure, to za ta iya bijiro masa da magana ta hanyar da ta dace, kuma ta taimaka masa ta yadda zai iya samun damar da za a kawar da wannan matsala ɗin. Domin wannan matsalar akwai bayanai da malamai suke masu rubuce-rubuce akan wannan fannin, hanyar da za a magance ta. Ba guri ba ne nan da za mu ambaci irin waɗannan abubuwa ɗin. Don haka idan ta gaya masa shi abin da zai yi, shi kuma sai ya nemi masana, sai su ba shi shawarwari hanyoyin da zai bi. Da haka babban abin da zai warware wannan matsalar tattauna. Idan ba za ta iya tattauna da shi ba, to sai a duba wanda ake ganin mijin yana ganin ƙimarsa, kuma mutum mai sirri, don a harka ce tana buƙatar sirri, sannan kuma wanda mijin zai iya fahimtar shi, to sai a kai zuwa gare shi don a warware ta. Wannan shine ni iya abin da na hango a yanzu dangane da maganin wannan matsala ɗin. Tana buƙatar takatsantsan, musamman ta ɓangaren mace, kamar yadda na yi bayani. Wallahu alam. Da mai ƙarin bayani kuma.
Sai zan tafi ga Dr. Ibrahim Adesina, wanda zan karanto masa matsala ta gaba. Ita ce yawanci ana yin aure don wata manufa, ma'ana yin aure domin abin duniya, ba yin aure domin ibada ba. So da yawa ana zargin maza wasu suna yin aure ne kawai saboda wani abu da suke nema a hannun su matan, kamar auren jari, ko la'alla su ma matan suna neman wani abu ne yasa suka yi auren, ba wai abin nan ba.
A gabanin na amsa wannan tambaya, duk da cewa ga malamai na kusa da ni, na tabbata za su ƙara bayani akan abin da zan faɗa. A gaskiya ina kira da babbar murya, musamman ko da kuke nan birnin tarayya, waɗanda mafiya yawan waɗanda suke gabana wayayyu ne, sun yi karatu, ba su da duhun kai. Akwai wato wani abin da ba wa'azi ba, a gurin wa'azi ake walwalewa ba. Akwai abin da ba fatawa ne take walwalewa ba. Akwai abin da ba a kota ake walwalewa ba. Akwai abin da babu abin da ke walwale shi illa irin tattaunawa. Yi da kyau saurayi. Wannan bawan Allah da kuke gani a cikinmu shine wanda za mu iya cewa wato ya yi fice, ko kuma ɓangarensa ne abin da ya karanta irin wannan harka na me ta iyalai da zamantakewa da yadda ake warware matsaloli. Tunda dai Allah ya jarrabe mu muna zaune wani iri haka a ƙasar mu, wato ba mu da tsari da yawa, amma a guraren da suka ci gaba akwai irin marakil istisharat al-usariya, irin consultants me da ake samu. Ko dai a ce misali ni na buɗe wa kaina akan cewa ne zama consultant misali akan harkan iyali, duk yadda matsalolin suke ina neman, ina bincikan su, ina ganin yadda wasu al'ummomi suka warware, da yadda aka yi duba abun a wasu ƙasashe, da yadda da mahangar duk wani abun da ke da alaka da abun da zamto ƙwararre akan wannan abu, sai ya zamto zuwa ake ganawa da ni, ake tattaunawa da ni, ina ba da shawarwari, ga aya, ga hadisi, ga kuma abin da muka lura da shi, saboda wane kaza yayi ya samu matsala, wane kaza yayi bai samu matsala ba. Gogewa ta da ita za ku ringa amfani misali. To irin waɗannan abu muke buƙata. Na tabbata abokance kuna gani a irin jaridu da ake da su, akwai shafuka da ake da su waɗanda ake tambayan masu shafukan ko akan matsalolin aure, amma suna bayarwa ne ta hanyar conventional me perspective, ba na Islamic me perspective ba. To irin waɗannan abubuwan muke so ya kamata a ce a fara samar da su a cikin al'ummar mu, zai warware irin wannan. Don misali yanzu kamar wani matsalar rashin gamsar da juna, wani aya za ka karanta, wani hadisi za ka karanto a nan gurin, wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba mai baka amsa akan wannan kamar wanda yake masani gogegge a nan gurin. Fas'al bihi khabira. Allah shi taimake mu. Abin da aka tambaye ni aka ce in ba da amsa akai, ina tsammanin jiya ne wata mata ta tambaya cewa Wasu sukan ɗauki zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya yi cewa ana auren mace saboda dukiyarta ko saboda danginta ko saboda kyanta, ko sai suka ɗauka cewa kamar umarni manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi. A'a, ba umarni manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi ba. Manzon Allah ya kalli mutane ne sai ya hakaito ɗabi'unsu da halayyarsu. Wato wannan wani salo ne na karantarwar manzon Allah, sai ya yi drawing attention ɗin kowa, sa'annan kuma sai manzon Allah ya gwada maka hanyar da ya kamata kai ka bi. Idan Garba da Ɗanladi suna yin aure da saboda soyayya kaɗai, idan waɗancan suna yin aure ne saboda ya ganta ta burge shi, tana da kyau, son kowa ne, dan leliya ne, kin wanda ya rasa, ko wannan ma yana yi saboda dukiyarta. To kai musulmi, fa alaika bi zati din. Kaga nan gurin alaika umarni ne, kamar dole kai hanyar da aka zaba maka a addinance shine mai addini. Taribat yadaka wa illa taribat yadaka, in ba haka ba to wato za a samu matsala, talauci da bala'i ya shiga mai da bala'i ya mai ya zai fara kenan. A nan gurin ba musulunci yana cewa kar a aure mai kyau ba ne ba, ba musulunci yana cewa kar a aure yar dangi ba ne ba, ba musulunci yana cewa kar a aure wacce take da wadata ba ne ba, a'a. Amma babban abin da ya kamata mutum ya fara lura da shi in zai yi aure, bayan maganar yana so, domin soyayya da don ko mai mutum mai addini dole sai akwai soyayya. In ba haka ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai rarraba tsakanin wasu auratayya da aka yi a zamanin su ba wanda ba an gina su bisa soyayya ne ba. Farko kamar da manzon Allah ya faɗa, alqulubu junudun mujannada, zuciya runduna runduna ce. Idan waɗanda suka dace da juna suka gamu sai su yi ƙawance, idan waɗanda ba su dace da juna ba suka gamu sai su yi baran-baran. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ya so ya raba wani aure da aka yi shi ba bisa soyayya ba. Asma'u binti Khudam ta je gurin manzon Allah take cewa, ya Rasulullahi, inna abi zawwajani libni akhi liyarfa abi khasisatahu, fa khayra laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-amra, فقالت أجزت عن أمر أبي وذلك ليعلم النساء ليس على الآباء من الأمر شيء. Mahallin shahid a cikin nan gurin, saboda na san abin da aka ɗewa mun zai kare yanzu, shine babban abin da ake lura shine addini. Idan ga addini ga kyau, nurun alami nur. Idan ga addini ga kuɗi ga kyau, nurun anwarun alami nur. Hakan nan yan uwana. Amma a babban abin da ake nema shine addini. Shi yasa ga maza ma, kasan da ya ce duk in ana maganar aure sai a ringa cewa mace, mace, mace. Irin waɗannan sifofin fa akwai bukatan a nemi me su ma mazan suna da sifofinsu. Don manzo Allah cewa yi, idza ja'akum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwajuhu. Idan wanda kuka yarda da addininsa da halinsa, kun ga manzo Allah ya raba tsakanin addini da ɗabi'a, ɗabi'a da hali daban, addini kuma daban. Za ka samu wannan da addini, ga sallah, ga gemu, ga azumi, ga zakka, ga karatun Qur'ani, amma bai iya dariya ba, ba mai son kyauta ba ne ba, bai da girmama mutane, bai da hali na gari. To manzo Allah sai ya ce sai an haɗa biyu duka, idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Saboda haka wancan ba umarnin manzon Allah ba ne ba, umarnin manzon Allah shine abi addini. Allah shi taimake mu.
Barakallahu fik. Zan gangaro ga Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo. Wasu matsaloli ne guda biyu masu kama da juna, amma mun dunkule su sun zama ɗaya, shi yasa na ƙara masa minti 1 zama minti 3. Rashin sanin menene auren matan farko, wasu kawai suna shiga aure ne ba tare da sun san menene auren ba. Sannan idan an yi auren, sau da yawa za ga wajen a zauna a tattauna akan wata matsala, shi ma wannan matsala ne. To wannan matsalar wane mataki ya kamata mu bi wajen sanin auren kafin a kai ga yin aure din?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan matsalar da mala yake magana matsala ce tabbas. Abinda yake kuskure ne wanda muke fadawa a cikinsa. Na farko, matakin daƙile wannan matsala ta farko da ya faɗa shine neman sani. Bai kamata ka shiga harkar aure ba, namiji ko mace, face ka samu wani malami ko littafi wanda yake da alaka da magana abin da ya shafi harkar aure ka karanta. Abin da zai baka takaici, zaka auri mace ko namiji ne, in mace ce zaki auri miji, ba za ki iya karanta wani abu wanda jiya mun so mu tsokaci akan wannan maganar, wanda rediyo in zaka je ka siya yanzu ta naira 300 sai ka tadda manual a cikinta. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Za a samu ka manual yadda za ka yi amfani da ita, rediyo ta 300, 500. A Turai yanzu za ka sai kare ko mage sai an baka manual Na yadda za ka yi mu'amala da wannan karen ko mage, abincin da yake so, lokacin da yake bacci da makamantansa, amma banda ɗan adam. Wannan kuskure ne gaskiya, ya kamata ya zamo mun kauce wannan matsalar. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, ita game da abin da ya shafi wannan issue ɗin, ya kamata manufa ta yin auren ita karan kanta tana da wannan. In ka kalli manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ɗazu Malam Bakar ya mana tsokaci akai, duk matan da ya aura ga baki ɗayan su kowace zaka ga akwai wata manufa da ya sa ya aure ta. Tun daga kan auren, in banda Aisha radiyallahu ta'ala anha, ita ce ya aura budurwa. Don haka ba maganar ka ce maganar sha'awa ko wani makamantan wani abu ne ya ja yake waɗannan nan aurace aurace. Saboda ita rayuwar aure in ka gina ta akan ita zunzurutun sha'awar, awa 24, duk bala'inka, duk irin yadda ka kai da sha'awa, a cikin awa 24 ɗin nan ƙarshe a ce wannan abu ne shafi harkar ibada aure, ka ɗauke shi awa 4 kawai za ka yi. Ragowar awa 20 ɗin kuma fa me za ka yi? Shi ne a nan gurin malamai suke cewa abin da zai taimake ka ka iya daƙile matsalolin da su faru shine me? In ya kasance kana da focus, kana da wata manufa da yasa kake yin wannan auren. Yasa malaman tarbiyya suke cewa yawanci mutane sukan yi aure ne, duk ga masu hankali da tunani, yakan kalli menene yake da naƙasu da shi sai ya auri macen da za ta taimaka masa gurin cike wannan abun. In mutum misali marowaci ne, bai kamata ka je ka nemi matar da take marowaciya bace ba ita ma, kaga sai ku ta haifar 'ya'ya zumbuli. Haka ne ko? In kai marowaci ne, sai ka nemi matar da ka san an mata shaida da yalwar hannu, ma'ana kaga sai ta taimaka maka ka toshe wancan wannan din. So shi ne suke cewa akwai takamul ta nan ɓangaren. So rayuwar auren babu lokaci, amma a taƙaice shine ya kasance kana da focus, kana da manufa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manufofin da ya aure ga baki ɗaya zaka ga manufa ce, dukkan su manufofi ne na addini. Ko da ya auri wata ta taimaka masa gurin harkar da'awa, kamar yadda auri sayyida Khadija radiyallahu ta'ala anha, ko ya auri wata saboda ƙarfafa zumunci da alaka ta ƙara ƙarfi sakamakon taimakekeniya ta addini, kamar yadda ya auri sayyidina yar sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, saboda ƙara samun danƙon zumunci. Ko ya aure ne saboda tsabar humanity, tausayawa, kamar yadda ya auri Sauda bintu Zam'a, kamar yadda ya aure Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha, ta an rasu an batta ita ma waccan mijinta ya rasu da makamantansu. Kaga wannan jin kai ne tsabarsa, humanity ne kawai. In aka basa shiga halin tagayyara, halin kakanika yi, ciwo zai iya kama su da makamantan sakamakon me? Damuwa da rabuwa da mazajensu. Ya tausaya musu ya aure su. Ko kuma me abin da yake yana da alaka kai tsaye da ƙara wasa'ar da'irar musulunci, shine kamar yadda ya aure su Juwairiya bint al-Harith, kamar yadda ya aure Safiya da makamantan irin waɗannan abubuwa. So kaga a wannan gabar kenan yana da kyau ya kasance mun kula da wannan, ya kasance kana da manufa a wannan auren da zaki, ya kasance kina da manufa akan wannan auren. Amma ya kasance kawai lobayya ce, kawai a rakashe ne, sha'awa ce da makamantansu, wannan shirme ne, babu inda za ta je. Yan mintuna ne kuna gama wannan harkar sha'awa kuma to za a zo ne kuma a fara shiga tashin hankali da balahara. Sai abu na biyu, rashin maganar tattaunawa. Jiya an ta magana, ina ga an magana ya kai sau uku a kanta. Wannan kuskure ne gaskiya. Abin da ɗazu ɗan uwa Marabi yake tsokaci a kansa gaskiya ne. Samun so da ƙauna shine yana da wannan. Na biyu, rashin ba da tattaunawar kamar yadda wasu suke complain ko suke faɗa, gaskiya yakan koma yawanci ga mata. Ku yi haƙuri, ba wai don ina namiji ba. Na farko, wata zai iya yi wa in ta suka tattauna da mijin nan, kullum abin da take so shine mai ta ɗora wa mijin nan 100% laifinsa ne. Shi kuma ɗaya daga cikin ɗabi'un ɗa namiji, tun namiji yana nan, ga maza za suna nan gurin. Namiji lokacin da yake zo kina faɗar ga matsala ta faru kaza da kaza da kaza, gani yake gabaki ɗaya kamar kina attacking na personality ɗinsa ne, kamar gani yake wani cin mutuncin sa yake so ki ko zarafin sa yake so ki, saboda mai ɗabi'arsa haka take. Yawancin ɗabsiyan namiji in ba karatu ne ko addini ya gyara mu ba, yawanci zaki ga mai ɗabi'arsa bai fiye son ka zo ka gaya masa laifinsa ba. Haka ne ko? Kina farawa zai hau 90, kin rena ni, kin mun kaza, kin mun kaza, kin mun kaza. Yasa nan gurin malamai suka ce abin da zaki bi shine ki ɗauki usulubi na laluma. Lokacin da ya fi wannan ki ɗauki, kar ki masa magana a kowane lokaci ko ki kawo masa matsala ku tattauna, sai lokacin da kika san yana cikin farin ciki. Kin zo kin kawo masa abinci, ya dawo daga ofis ya gaji, ki kawo masa ruwan sanyi, sannu da zuwa baban wanne, kana kai ai ofis ɗin nan yau na san an maka kaza, yau ka gaji, an yi ka duk, sai kin gan shi ya sake yana hira, yana walwala, yana dariya, sai ce yau ku aiku akwai issue kaza ɗin nan, kana ga bai kamata mu yi kaza ba kuwa? Shi da kansa zaki ce eh gaskiya ne, haka ne, to yanzu yaya za a yi? Ai ina ga kamata yi mu yi kaza, mu yi kaza, kaga kamata yi mu fahimci juna tsakanin ni da kai, bai kamata ni ne ɗinka kaza, ka taimake ni, ka mun kaza, ka mun kaza, ka mun kaza. Ki ziga shi, ki faɗo ayyukan alkhairinsa da ya miki gabaki ɗaya. To da kanshi zai baki me dama ya buɗe miki kirjinsa, ku tsauna na ku tattauna. Amma kina da matsala, kin zo kin ci magani, kin zo kina ni kaza, na gaji da auren nan, ni kaza, ni waye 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 da sauransu.
Kin taso da zafi, shi ma sai ya taso da zafi. Shaksiyan namiji tana da tasiri. Yadda malaman wannan suke magana, maza a halayyarsa sun kashi gida, sun kai gida 14, sun kai gida kala-kala 14. Kowa yana da anmat ɗinsa, yana kuma da khasa'is ɗinsa da irin yadda yake mu'amala. Ba lokaci balle a wannan ɗinsa, amma hadisin Ummu Dhar, wasu malamai da suka ɗauke suka masa dirasa nafsiya, suka karanci ɓangaren da ya shafi kawai psychology, Islamic psychology a wannan hadisin, sai da suka cire wannan halayyar sama da guda 10. Sun cire dama mata guda 10 suka bayar, ƙari da kuma halin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, suka kuma ƙara da wasu halayyar da kowanne zaki ga da irin yadda yake wannan. Da haka waɗannan abubuwa ne wanda gaskiyar lamari in ba karatu ba da wayewa ta irin wannan karance-karancen na abin da zai amfanar da ku, shine zai sa ka ƙara wayewa, ka samu kwanciyar hankali a gidanka. Amma littafan soyayya ko novels na Turawa, wallahi ƙaryar banza ce. Babu tsari da ya kai tsarin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama gurin tafiyar da rayuwar aure. Allah ya mana gamdakatar.
A barakallahu fi. Sai kai tsaye zan tafi ga, kana da rabin minti?
Assalamu alaikum. Ni kam irin wannan ƙungiya ta Women in Da'awa, me zai hana su samar da wani tsari zai taimaka ƙwarai da gaske wajen magance matsalolinmu na aure? A ce akwai wani course da ake ba wa matan da suka yi niyyar yin aure na wata 3 ko sati 3 ko sati 1 gabanin su yi aure. Don yaran da suka je suka yi karatun university, gaba ɗaya rayuwarsu a makarantar suka kare, ba su ma san me al'umma take ciki ba. Wanda gaba ɗaya ba abin da suka sani in banda cin Kentucky da McDonald's da KFC ko. Saboda haka ƙarshe in aka aura wa mutum, girki ba bata iya ba, kamar da maza suke kuka cewa mafiya yawan 'yan jami'a ba su iya ba in banda shayi sai Indomie misali. Malam, ba sani ba, ina so wannan yana da matuƙar muhimmanci, inda za a samar da shi a gurare da zai taimaka. Wallahu a'lam.
A Allah ya saka alkhairi. Wannan insha Allah sun ji kuma za su ɗauki mataki in Allah yadda. A Sheikh Jabir, akwai wata matsala da wata baiwar Allah jiya ya kamata yi a takin ɗinku ku malamai. Ta ce wai kuma kuna da matsala ku malamai. Saboda haka ban san me za ka iya ba da amsa ba.
Eh to ka Dr. Ibrahim ya ce dan adam ɗan adam ne mu, da haka muna da matsala tunda ba wanda an ma'asumi, su ma suna da matsala su malaman. Ni dai alhamdulillah lauyan malamai nake, ɗalibin su nake, da haka ina kare su insha Allah, saboda suna ɗan adam ne suke samu wannan matsalan. Ta yi magana matsalan cewa malamai ba su wayan ma mata da kansu game da abin da ya shafi aure.
Namiji ne, namiji ne ashe.
Ok, namiji ne maganan ko? Cewa ba a wayan ma mata kansu game da aure. Irin abin da Dr. Ibrahim Disi ne ya gama magana akai kenan. Wata matsalar ba kan aure ba ɗaya ne. An daɗe a wannan garin, malam kawai yana cikin zaure yana gaya mai da kake arwalla da yadda kake sallah da yadda kake. An ɗauki addinin Musulunci, rayuwar yau da kullum ta sha bamban da addinin Musulunci. Malami abin da zai iya yi, an tashi ɗaure aure a ce malam ayi addu'a, da an yi nan ba a koma nema nai, sai in saki ya auku, sai an haihu sai a ce malam a zo a yi zanen suna. Daga nan sai in matsala ta yi, malam haka nace saki nawa ne, ɗaya ne ko uku, shikenan kawai amfanin shi. Ba a neman shawarar shi ga abin da ya shafe da ya kamata a gudanar da rayuwar aure. Wannan kuskure ne. A kasuwanci ma ba a haka, a sauran al'amuran yau da kullum ba a haka. Yanzu da yake malamai suna ƙara yawa, kuma ana samun matasa, kuma ana samun wayayyu masu ilimin zamani, ya kamata a samar da irin waɗannan santocin da Dr. Ibrahim Disi ne ya ba da shawara. Misali, a gefen aure da muke magana, a samu wasu malamai da suke ta lecture, suke tattaunawa, suke lacca, suke wa mata lacca da mazan ma, ba wai mata ba kawai, da mazan da matan, suke faɗakar da su ga abin da ya shahi aure kafin a yi aure. Sannan ya kasance wannan santar tana nan, idan wanci ta samu matsala da mijinta za su zuwa neman shawara, sai a gaya musu cewa ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata a yi. Duk manyan malaman da ni sani a duniya, cikinsu akwai shugaban majalisar malamai na Saudi Arabia gaba ɗaya, da irin Sheikh Muhammad Muktar Shankiti, da Sheikh Abdul Muhsin Abbad, da Sheikh Abubakar Jazairi. Duk malaman da ake ji da su a duniya babu mai ansa fatawar saki. Wayannan ni faɗi, babu wanda ba a yi ma gabana ba. Ai mai magana mai hukuncin saki, sai ce ba ni ansawa. Saki ba fatawa bace. Saki yana buƙatar matar tana nan, mijin yana nan zaune, mi ya haɗa ku, mi yasa aka yi kaza kaza. Da za a zo a ce mai kaza saki yayi, kace saki ɗaya ne, Zai yi wannan matsalar ta koma aukuwa gaba, amma ga matar ga miji ga za kaza aka yi, to kai baka da gaskiya, wannan abin ba saki ba ne, amma ka kiyaye in ka koma yin wannan yana da matsala. Eh, wannan saki ne, kaga inda matsalar ta taso, idan abu kaza ya koma tasowa ga yadda za a yi. Saka ni ina ganin cewa ya kamata a samar da irin wannan center da Dr. Sine ya ce a samar. Mallaman ayyukan su yi musu yawa, na ɗaya kenan. Na biyu, suna buƙatar da'am, suna buƙatar taimako. Yanzu misali, wannan addinin ba na malamai kawai ba ne, su malamai za su taimaki addini. A'a, akwai 'yan boko, akwai wayayyi, akwai masu fahimta, akwai masu abin duniya, akwai masu waɗanda suka karanta wasu fannona. Sai wani ya aza irin wannan foundation, mallamin kawai shawara zai bai, mushrif ne. Abinda muke gani ke kawo matsalar aure, malam, a iyakar binciken mu shine kaza da kaza da kaza kaza, ga hanyoyin da muke gani. Eh, wannan ta daidai da addini, ina ganin wannan ba ta daidai da addini ba. Sai kasance an haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ciyar da al'umma gaba. Kuma wannan ina gani ya kamata a yi shi a kowane fanni, ba fannin malamai ba kawai, ba fannin aure ba kawai. Malamai suna da rawar da za su iya takawa, amma ba za su iya ba sai ku can kun taimaka musu, sai a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a taimaki addini. Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
A kafin ka kai ga dan uwa Marabi Rijiyar Lemo, akwai wata 'yar matsala tana da matuƙar muhimmanci wanda zan ɗan yi tsokaci a kanta, musamman saboda irin wannan ta faru a kaina haso biyu. Wanda wata bayar Allah ce take ba da shawara cewa tunda Allah ya sa an sami iyaye mata da maza, musamman waɗanda sukan tura 'ya'yansu karatu zuwa ƙasashen waje, yana da kyau ya zama ko dai suna zaune a can, ko kuma suna yawan ziyartar su, ko kuma sun san ya yanayin tsarin karatun yake a can. Mu musulmai ne, kuma ya kamata duk abin da za mu bi mu bi ka'ida na addinin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta tafiyar ya mace sama da kwana 3 ba tare da muharraminta ba. Ya kamata ashe lokacin da za a kai ta karatun ya zama akwai wani muharraminta da za a tafi tare da shi, sannan wajen zaman nata ya zama guri ne amintacce, an amince da shi, ba abin da zai taɓa addininta da mutuncinta. Na taɓa yin irin wannan magana a wani daga cikin irin wannan tarurruka game da wasu abubuwa guda biyu da na gani sun tayar min da hankali. Wata ran na je airport zan tafi Sudan, sai ga wani bawan Allah ya zo da yarsa, ba tafi shekara 18 ba. Kawai sai sami ni sai ce, "Malam, Sudan zaka je?" Sai na ce eh. Sai shi, "Da Allah malam, ga passport ɗin 'yata, ka taimaka ku tafi da ita." Na ce, "A ina zan kai ta?" Sai ya ce, "A'a malam, ita ma ai Sudan za ta je." Na ce, "Sudan gurin wa?" "A'a malam, akwai waɗansu a can da aka bani namba wayar su, in ka je sai ka yi musu zo su ɗauke ta." Na ce, "Ya kuke da su?" Ƙarshe dai mutumin nan na ce masa, gaskiya ni ba zan iya amincewa da irin wannan abubuwan ba. Haka dai ta hau jirgi, muka hau jirgi ɗaya muka tafi. A da muka tafi, da na karɓi passport ɗin na buɗa, sai na ga visa ta ma visa ce ta ziyara, ba visa ba ce ta karatu. Sai na ce, to ai bata samu admission ba. Sai ce a in ta je can za a samu mata admission ɗin. Na ce, a to wannan irin abin nan ne, wai akwai wasu yara a can da suke neman irin wannan admission ɗin, duka bata fi shekara 18 ba, kuma a shekara ta gama secondary schools. Haka muka tafi, da muka je muka sauka airport, mun fito sai ga waɗansu samari su uku matasa duk a zanzare. Nake tambayar ta kafin su ƙaraso, "Kin san gurin wanda zaki je?" Ta ce wallahi bata sani ba. Na ce, "Kin san waɗansu a Sudan?" Ta ce ita bata san kowa ba, tana jin labari dai akwai wata 'yar gidan abokin babanta. Na ce, "To jan wa zaki je?" "Eh, akwai waɗansu ne wanda wai su za su samu min admission ɗin." "Yan uwanku ne?" "A'a, wani abokin babanmu ne ya haɗa su da shi, su kuma a Sudan suke waya da babanmu." Bai taɓa ganin su ba, bai san yadda suke ba, bai san a ina suke ba. Wallahi a gabana samarin nan suka zo su uku, suka ce ai su ne suka zo su karɓe ta, suka ɗauki jakarta suka tafi da ita. Bata san su ba, ba su santa ba. A lokacin suka fara ganin ta, ina za su kai ta, ina za su ajiye ta, wace makaranta za ta, wallahu a'lam. Wannan abu na farko kenan wanda ya faru duka ba shekara 3 ba. Abu na biyu, wannan kuma a Egypt ne, a Masar. Wata ran mun je Masar, haka wani abu ya kai mu, sai wani ya zo yana mana, ya kawo mana wata matsala. Muna tattaunawa da shi, sai ce wallahi wata matsala ce ta faru a makotansu. Akwai wani mutum ne ya turo yarsa gurin wani ɗan abokinsa, wai za ta yi karatu. Shi kuma ɗan abokin nasa sai ya kama musu ɗaki ɗaya tare shi da wannan 'yar. So da aka ƙarshe dai ita kuma yarinyar Allah sa tana da ɗan burbushin addini haka, ta ƙi amincewa da wannan ɗan abokin, shine ta kawo ƙara gurin wannan mutumin. Shi kuma zo yana gaya mana wace hanya ya kamata abu domin a warware. To irin wannan ya faru ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Shi yasa akwai abin takaici ga iyaye, haka kawai ki tura yarki waje karatu ba tare da kin san wata kawai admission letter za a turo mata, suna waya da mai neman admission din, ta tura da kuɗin gida, ta tura da kuɗin makaranta, ta tura da kuɗin hostel, kuma sai ta tura yar. A ina yar za ta zauna, a wace makaranta za ta yi karatu, me za ta karanta, ita dai burinta kawai ta yi wannan karatun.
Na ƙarshe da zan bayar, akwai wani bawan Allah shi ma da ya same mu a Sudan, yana riƙe da wata yarinya yana kula da ita. Sai ta gaya wa shi babanta cewa ai a hostel ɗin da take akwai abubuwa da yawa da ba a koya musu na karatu, saboda haka za ta koma waje ta kama gida. Sai shi babanta sai ya kira wannan wanda yake ba mu labari, ya ce to ga abin da yarinya ta faɗa. Mace to gaskiya ni ban amince ta fito ta kama gida a waje ba, ta zauna a hostel. Uban bai taɓa zuwa ya je ya ziyarce ta ya ga inda yasa take ba, kuma yana da halin da zai je. Wai shi abubuwa sun masa yawa. So da aka ƙarshe da yarinyar ta matsa a haka dai shi uban ya amince, ce to ina gani malam tunda dai ta matsa kuma harka ce ta karatu a ƙyale ta. Ta fito ta kama gida a waje. Ashe tana da wani saurayi a wani gari wanda shi kuma ɗan kasuwa ne yana zuwa Dubai. So da haka idan zai tafi Dubai sai ya biza Sudan. In ya je in zai wuce sai ya biya ta Sudan a gidanta ya zauna ya yi sati ɗaya sati biyu sannan ya wuce Dubai. Har sai da aka samu irin wannan juna biyu ya shiga da sauransu. To a matsayin lokacin muna Elders Forum a Sudan, na Sudan din aka kawo wannan kes ɗin aka dinga tattauna shi. To shi yasa wannan takardar ya kamata ku ji tsoron Allah subhanahu wataala, ku san ƴaƴanku amana ce, kuma Allah zai tambaye ki akan waɗannan ƴaƴa mata da Allah ya baki. In kika yi sakaci Allah zai iya azabtar da ke ƙona ki sakamakon baki kula da tarbiyyar da Allah maɗaukakin sarki ya baki ba. Ya kamata ku kula da karatun ƴaƴanku, ba karatu kaɗai ba, da addininsu da tarbiyyarsu. Kuma addini da tarbiyya shine gaba akan karatu din. Ina fata an gane. Allah ya samu dace. A matsala ta gaba zan tafi ga Dr. Rabi Umar Rijiyar Lemo, zagaye na ƙarshe kenan insha Allah, sai kuma mu dawo ga wanda muke tare gare ku gaba ɗaya mu karanta sauran matsalolin. Akwai wadda za ta ɗan yi tsokaci akan wata matsala ko wani zai tsokaci akan wata matsala dan dai a samu warwara, to sai mu ji insha Allah. Tambaya ta ƙarshe, algawa ta malam, sau da yawa matsalar da aka kawo shine akwai rashin jin tsoron Allah wajen zamantakewar aure. Wasu kawai auren ake amma babu jin tsoron Allah, wannan ya ha'inci wannan, wannan ya ha'inci wannan. Akwai wani mutum da ya dan ban wani labari, ya ce malam ni ina da wata matsala. Na ce me matsalar ka? Ya ce wallahi ni da matata malam duk ba mu da tsoron Allah. Na ce kamar ya? Ya ce malam Allah Allah nake in ga matata ta yi ajiya galala in dafe in ɓoye, ita ma Allah Allah take ta ga wani abu na ta ɓoye. Ta ce malam na san tana mun sata, ta san ina mata sata, amma mun ƙi zauna mu warware matsalar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A warware wannan matsalar ba ta buƙatar dogon bayani. Inda aka ce ba tsoron Allah, abin da za a yi shine a ji tsoron Allah. Hanyar kuma jin tsoron Allah shine ta hanyar sanin Allah ɗin. Wanda ya san Allah ya fi kowa tsoron Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi mu tsoron Allah kamar yadda yake faɗa a hadisi. Da haka babban maganin wannan matsala ɗin shine ilmantarwa da karantarwa ta addini, da mutum zai san waye Allah. Da yawan mu mukan manta da abubuwa da suke kewaye da mu waɗanda su kaɗai ma sun isa sa mu ji tsoron Allah, irin na larurori da mutum yake haɗuwa da shi. Yanzu mutum yana jin bawali ya kama mutum, idan ya je abin nan ya ƙi fita, namiji ne ko mace, ya shiga larura, sai ka ga duk duniya kowa ma ya gan shi tausaya mai yake. To mutum a irin wannan yanayi sai ga ashe Allah da yake bani dama in fitar da wannan abin da ke tare da ni ba ƙaramin ni'ima ba ce. To kuma yana da damar ya riƙe a duk lokacin da ya ga dama. To babu shakka wannan wani abu ne da zai dinga tuna wa mutum, tuna cewa Allah yana da iko ya mai abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, zai iya kai mutum zuwa ga tsoron Allah. To amma ba mai gane haka sai mai hankali, sai mai ilimi, sai wanda ya san Allah ɗin. Ana ba da labarin wani mutum, irin mutanen nan maɓannata a cikin mutane, duk lokacin da ya baka ce wane ka ji tsoron Allah, sai kurin ya yi dariya ya kaɗa kai ya nuna ma waye Allah ɗin. Da Allah ya tashi kama sai ya ɗora mai ciwon hannu. Aka yi maganin duniya, ciwo ya ƙi warkewa. Yawaye gari ba bacci, ciwon hannu dai duk muna jin irin yadda yake da musiba. Sai da ya shiga hali na tagayyara da wahala, amma da Allah ya so shi da alheri sai Allah ya kimsa masa cewa ya tuba. Akwai cututtukan da sukan samu mutum dalilin zunubi da saɓo, ko dalilin wata magana, ko dalilin wani aiki. Sai Allah ya jarrabe shi da wani abu, maganin wannan abu shine tuba da istighfari. Shi yasa yana cikin fa'idar istighfari da tuba yana ƙara mutum lafiya. Da haka yana Allah ya kimsa mai wannan kurin sai istighfari.
Ce Allah na tuba, ya koma yana ta roƙon Allah, yana kuka, yana tuba, ba da wani lokaci bai warke. To tun daga nan da an ce wani ka ji tsoron Allah, sai ce Allah abin tsoro ne. Kun ga da bai san Allah ba, gani yake kamar wannan kai kawon da yake yi kamar ya fi ƙarfin Allah, amma bai san cewa duk yana kai kawo ba ne cikin ikon Allah da ganin damar Allah. To babu shakka ba maganin matsalar tsoron Allah illa ilimi da sanin waye Allah, da sanin girman Allah, da ikon Allah, da duk abin da ya shafi Ubangiji Allah maɗaukakin sarki. Kuma in ba tsoron Allah ba aure ba, komai ma akwai matsala. Komai in ba tsoron Allah to akwai matsala. Ubangiji Allah ya sanya mu cikin masu jin tsoronsa.
A sai kai tsaye zuwa ga Dr. Ibrahim Disina. A matsalar ka ta ƙarshe da zaka ƙoƙarin warware ta insha Allah ta'ala shine matsalar Allah. To matsalar da zaka warware, abubuwan da suke faruwa a yanzu musamman na yawan chatin haka da ake yi, WhatsApp, 2go da makamantansu. Wannan matsala ce wadda take taka rawa ƙwarai da gaske.
To, yan uwana, wannan matsalar social media ko zaulukan zumunta wato ya wuce a amsa su a cikin kalminti 2. Iya abin da zan yi in ce matsala ne, kuma sai in buga ba da in buga ta hanyar ba in buga misali ko in ba da labari. Kuma na san dai ba da labari ne Malam Abdulkadir kafi ni zama gogegge a wannan fage. To amma gaskiyar zance yan wana, ba ma maganan WhatsApp ko 2go ko Facebook ba, Instagram da Skype sun fi hatsari a wannan zamani saboda waɗannan. Tunda idan kana karanta labaruka a jaridu da irin electronics abunan media ɗin nan, wato abin zai tsoratar da kai. Ko jiya a shafin farko a jaridan Weekly Trust na karanta labarin wasu waɗanda ba musulmai ba wanda suka nemi a raba aurensu ba don komai ba saboda yadda WhatsApp da yadda suke aika hotunan junansu wa na batsa, wato da yadda wannan abu ya rugurguza musu mai gidajensu. Wannan kuma ba wannan technology in general, wanda asalin ma'anarsa shine wani abun da aka samar wa ɗan adam saboda ya saurin warware masa matsalolinsa. That is definition na me, na technology kenan. To amma shi technology in general, kamar yadda malamai suke faɗa, alatun ne tustakhdamu fil khairi wa shar, silah ne dhul haddain, takwabi ne mai baki guda biyu. Ana yi amfani da shi wajen alheri, ana amfani da shi wajen me, wajen sharri, tun daga satellites har zuwa ƙasa. Ni a gani na babu hanyar warware wannan matsala kamar wato zama da tattaunawa. Domin duk yadda ka tare yarka yanzu ko ka tare ɗanka, baka san kuma ta ina zai sille ba. A cikin littafin Akhbarul Hamqa wal Mughaffalin an ba da labarin wani sarki wanda yana da irin shahonsu da yake so, sai shahon ya bata. Sai ya sa sojoji suka kewaye garin cewa lalle ana tabbacin shahon nan da bai bar garin nan ba. Saboda haka a bi gida gida, lungu lungu, sako sako, a ga an gano wannan shagon a shahon. Sai ya manta cewa ai wannan shahon yana da mai fuka-fukai. Ana ƙoƙarin neman sa kawai sai a gan shi fur ya tashi mai sama. Abin da ya sa na kawo wannan labarin saboda yanzu duk yadda kake tsammanin zaki tare yarki ko zaka tare ɗanka ko zaka tare mijinki ko za tare matarka, lamarin ya wuce duk yadda kake tsammani. Saboda haka babu matsala akan wannan, babu walwala ga wannan matsalan a gani na kamar abubuwa guda biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Cewa ni'ima guda biyu da Allah yake ba wa mutane, da yawa daga cikin mutane ba sa cin ribarta, ba sa cin gajiyarta. As-sihhatu, lafiya, wal farag, da lokaci. Babu abin da mutum zai yi ya mai da kansa wato mai tarbiyya a wani lokaci kamar ya zama kowane lokaci yana da abin yi. Hutu ma abin yi ne, barci ma abin yi ne, zumunci ma abin yi ne. Ya zamto cewa rayuwarka tana da me, tana da tsada, tana kuma tsare. Domin lokaci da kake da shi marar amfani shine kake amfani da shi wajen yin me, waɗannan abubuwan shirme.
Uwa uba kuma gaba ɗaya, in dai ba tsoron Allah aka samu a zuciya ba, ba a da abin da zai mai warware wannan matsala. Amma akwai dabarbaru da ake bi ta na zamani, ta hanyar yin workshop, ba seminar ba, ta tsari ba kuma ba conference ba, ta hanyar workshop irin ku karɓa a baku, ku karɓa a baku. Ina gani wannan ma challenge ne waɗannan irin ƙungiyoyi na mata da ma na maza, da cewa lallai fa tun da abin ya zama cewa ruwan dare ne dama duniya, dole a bincika a gano ya ya kamata a ɗora mutane a tarbiyyance a irin wannan zamani. In ba haka ba, za mu ta karanta mutane Alkur'ani, sa'an nan kuma in sun koma gida suna buɗe wayarsu ta rikita musu lissafi. Allah shi taimake mu.
A matsala ta ƙarshe ga shi Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo shine wata baiwar Allah ta kawo, ta yi magana akan abu, musamman abin da suka shafi irin kayan ɗaki ɗin nan. Cewa lokacin rashin samun kayan ɗaki ko dai masu kyau ko makamantan wannan, ko gori bayan an kayan ɗakin, su ma suna taka matsala ƙwarai. Malami, za ka ce?
Na ga mata baiwa Allah da ta yi magana jiya akan magana, tana ga ko galala da maza suke samu na kayan ɗaki da iyaye suke jibungo shi suke yi a cika masa ɗakuna biyu da har boys quarters da waye, yana ɗaya daga cikin abin da ke contributing kashe aure. Wannan matsalar tana da harshen damo, an gane ko? Tana da harshen damo. Ba zai yi ka ce eh haka ba ne ba, ba zai yi ka ce a'a ba ne. Zai iya yiwuwa ta zamo tana ba da wani gudunmawa gurin kashe aure, amma babban abu a nan gurin shine yana komawa zuwa ga al'ada. An gane wannan ko? Ya kasance al'ada haka suke yi shi yanzu muka kamar Hausa Fulani, ai haka ake yi. Wani ba ma nan ba, wani garin har iyayen miji ana musu wata hidimar misali. To kaga wannan wani abu ne daban. Kamar kuma wasu yanki kamar yankin kudu, su kuma yadda mace kawai sallama za ta yi ta zo gidan nan, daga ita sai yar jakar kayanta, shi zai komai. Kamar Larabawa su ma. To amma kuma su ma inda za ka shiga cikin ƙwaryar wannan ɗinsa ba za ka samu halayyar sakin da sauransu. Babban abu a nan gurin shine abin da yake mai matuƙar muhimmanci: na farko, jin tsoron Allah. Na biyu shine ka nemi shi sa manzo Allah sallallahu da wata ka'ida tana da matuƙar muhimmanci: idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu, addini da halayya ta gari. Domin a ka'ida shine duk lokacin da ya kasance ka girmama mai mutunci, to ba abin da zai maka sai ya mutunta ka, ya mutunta yakka. Laraba suna cewa idza anta akramtal karima malaktahu wa in anta akramtal la'ima tamarrada. Duk lokacin da ya kasance ka zo ka girmama wanda ya kasance yana da mutunci, to me malaktahu, ka mallake shi ne, ya zama kamar bawanka. Amma mai wa in anta akramtal karima, wa in anta akramtal la'ima tamarrada, lokacin da ka zo ka girmama wanda ya kasance mara kirki ne, wofi ne shi, bai san me yake yi ba, to ba abin da zai yi sai me burtse maka zai ya saka maka da abin da ya kasance me ba shi ba ne ba. Da haka a nan gurin bana ganin kai tsaye cewar wannan kamar mata wasu suna ganin cewar sangarta maza da ake yi a kabilar Hausa Fulani shine ke jawo yawan mace-macen aure. Ba zan kore shi ba gaskiya. Fi'ilan akwai wannan sakacin. Namiji zai ga an cika masa ɗaki, wani har gara an kawo masa, sai wata 6 baya zuwa ko ina, sai dai kullum da safe ya kwanta yana bacci, sai bayan azahar ya tashi. Ba abin da zai sai dai in abu ya kare ya ce ta yi magana gidansa a kawo. Kaga wannan shirme ne. Asalin ba a ma ɗora auren ba akan ka'ida dama. Saboda ai manzo sallam cewa yayi mai ya mashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, wanda yake da damar riƙe iyalin ne. Malamai suka yi fashin baki akan wannan hadisin cewar banda maganar ma'ana lafiya da zai iya biya mata buƙata, har akwai maganar shi kansa yalwar hannu, yadda zai riƙe iyalin, gidan da zai bata wajibi ne, ciyar da ita wajibi ne, kula da iliminta wajibi ne, tufatar da ita wajibi ne. Duk wannan abubuwan malamai suka ce sai kana da su tukunna sannan zaka je ka yi aure. Ba kawai hakurin dan kana fama da gafin balaga ba kawai aka ce kawai ka je ka taro aure ka je ka yi shi. Da haka bai kamata ba wannan. Don haka ƙari akan a wannan, wani abin da zai baku mamaki, ƙasashen da suka kasance sun fi kowa tsadar aure, su kuma za ka gani suna ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi kowa mutuwar aure. Ba fa'ida in faɗi sunan ƙasa, amma akwai wata jarida da suka taɓa buga wani abin da wallahi zai baku tsoro. Yanzu misali ƙasashen Larabawa, ɗabi'arsu ba ma maganar wai a kawo miki kayan ɗaki ba. Ɗaya daga cikin abin da suke yi in za a yi auren, sai iyayen yarinya sun naɗa tim, sun tafi sun je sun ga gidan da za ka sa yarinyar. Suna da sharaɗi. Zai wahala, ba ƙaramin mutum ba ne ba zai mai ƙima da mai kau da kai Zai iya yadda ka ajiye 'yarsa a gidan take da ɗakuna guda biyu da falo. Ɗakuna uku zuwa sama ne, falo biyu, ɗaya biyu. To kowannen su kai zaka je sai ka shimfiɗe shi, sai ka zuba gado na gani na faɗa, kicin sai ka gan shi, kayan kicin na tashin hankali za a zo a saka sama da wannan kafet, sai sun zaɓi irin kalar da suke buƙata, ba ruwansu da ƙarfin ajihunka, ba ruwansu da waye da sauransu. Bayan ka kawo wannan abin, aka zo aka ɗaura aure, ƙasar ɗin da za a kama, domin su can zaka ga ɗaurin aure ba wai taruwa ake irin namu gagagaga kawai a ta gayya ba. Zai yi waƙa je ka gani kawai alkali ne da dangin ango, dangon amarya, ba su fi mutum 10 ba wasu, a zauna kawai a yi. Babban abin da yake nuna wannan shelar auren ita ce wannan taron da za a je a kama hall ƙato a je a yi. To wannan hall ɗin sai a je a kashe riyal 100,000 wani. Wannan ma suna ganin sa na talakawa ne. Wani za a kashe riyal 200,000, 300,000. Ka buga riyal dubu yanzu ina ga naira 50 da wani abu ne zuwa naira 60. Ka buga shi za ga wasu kuɗaɗe ne masu wannan. To amma a irin wannan ƙasashen duwalul Khalij, Gulf countries ɗin nan, akwai wata ihsa'iyya da suka taɓa bugawa, abin zai ba ku tsoro. 2014 aka yi wannan abin cikin October. Halayya ta aure da aka samu a garin a shekarar, tunda su suna bin wannan alƙalai suna rubuce waɗannan abubuwa. Alƙalai a ƙasar, kotu, babbar kotu ta ƙasar ta tattare an ɗaura aure guda 77,517. 77,517 aka ɗaura aure. Amma kafin shekarar ta kewayo, a shekara ɗaya an saki mata guda 54,471. Wannan fa ina gaya muku a ƙasar su, wallahi azim su suka buga. Ɗaya ce daga cikin jaridu, manya-manya jaridun ƙasar suka bugawa cewar ga matsalar da suke fama 2014. Duk da cewar akwai tsadar aure ɗin da waɗannan abubuwan da sauransu. 77,000 aure, saki kuma a shekara ɗaya 54,000 da wani abu. Sannan 2,000 da ɗan wani abu su kuma sun nemi matan ne suka kai kansu kotu cewar suna nema su ba da kuɗi su rabu da mazajen. Ya ƙi sakin su, amma sun kai kansa shine khulu'i. To kaga a nan gurin me zai nuna muku kenan? Kin ga ba wai ni yana nuna cewar wannan tsadar, wannan kashe kuɗin da ake yi din wani kawai ya danganta da nafsiyan mutum ne. In mutumin kirki ne zai iya riƙe matan nan, ya san mutuncinta, yana da addini, zai daraja ta, da zai kalli waɗannan abubuwa. Ko me ta masa zai ringa kallo mai cewar tana da wani alkhairin iyayenta da mutanen kirki ne da makamantansu, yayi haƙuri ya ɗaure a kai. Amma in ba wannan ba ne ba, in zai zo ki kallafa masa, in zai cika hall ɗin nan da kaya a kawo ta daga ita sai jakarta, wallahi in ta masa ba maki cikin satin nan sai ya sallame ta. Allah ya gata mutum.
A ni ɗan tsokacin da zan yi akan wannan, ku yi haƙuri saboda wala Allah ana ɗauka kuma duniya ce za ta gani, wani ma a karkara zai gani. Shi yasa wasu abubuwan dole ne mu dinga buga misali da ƙasa da nan. A matsalar kayan ɗaki tana zama matsala ƙwarai da gaske ta ɓangaren dangin miji da dangin mata. So da yawa dangin miji akan je a ga ɗakin amarya don a ga wani irin kaya aka kawo mata. Idan dangin miji aka kawo wa wannan matar kaya marasa kyau, to sun dinga yin surutu kenan akan wannan, sai ka ga yarinya ta tsani wannan auren. Haka dangin amarya ma suna zuwa su ga, ma'ana tunda su ne masu kayan. Irin wannan ya taɓa faruwa. So wannan tasa za ga da yawa daga cikin maza wani rashin kayan ɗakin nan masu kyau shi yake sawa ya ji ya tsani matar. Wata an sa mata 'yan Dubai a ɗakinta, shi kuma ya yi aure an kawo masa irin 'yan kasuwa na bakin titi, sai ka ji hagori yake mata, aikin banza, kayan ɗakin naki ma da nawa suke, ai ba wata tsiya ba ne. To wannan abin yana damunta. Ko kuma dangin miji a zo a yi ta jefa mata da magana cewa ai ba wani abin kirki aka yi mata ba, ai kujerun nata 'yan ƙanana, ai katifar ta ma ba kaza ba kaza ba ce. To wannan akwai matsala. Akwai wani bawan Allah ya yi aure, da ya aure sai wata ita yarinyar mahaifanta sun rasu, sai yayarta ta yi alkawari za ta yi mata kayan ɗaki. Ana gobe za a ɗaura aure, sai wani abu ya faru tsakaninsu, sai ta ce ta fasa, ba za ta yi kayan ɗakin ba, ta je duk wanda zai mata ya mata. Hankalinta ya tashi, ita kuma duka 'yan kuɗinta 'yan kaɗan ne, sai ta je ta so katifa guda ɗaya, sai take faɗa wa mijin cewa ga halin da nake ciki, amma ka yi haƙuri za a kawo ni da katifa ɗaya. Sai ce wallahi ni in ba a kawo kayan ɗakin nan ba na fasa auren, sai dai a fasa wannan auren. Wannan ita ta zo take gaya mana, take kuka, take cewa ga halin da take ciki, a taimaka mata, ta rasa yadda za ta. Lokacin muna da wani kwamiti, muka yi wani bawan Allah mai hali magana, ya ce ba matsala, a je kasuwa a duba kaya masu kyau ko nawa ne a saya, a je a ɗiba a kai gidan da za ta tare ɗin.
Kuma ana gobe za a haka aka yi, aka je aka sai mata kaya aka zuba, sannan ta yi zaman auren aka zauna lafiya. Wanda da ba dan wannan kayan ɗakin ba, to da ba za a yi zaman auren ba. To ashe wannan suna da takarwa ƙwarai da gaske. Ya kamata mu ji tsoron Allah, musamman mu maza gaskiya, mu san cewa wannan matan su muke aure ba kayan ɗakin. Allah ya sa mu dace. A sai matsala ta ƙarshe ga Sheikh Jabir akan abin da ya shafi yi wa juna ƙarya. Da yawa daga cikin ma'aurata wannan matsala ce, ba a faɗa wa juna gaskiya. Kowa so yake wannan ya faɗi ƙarya, wannan ya faɗi ƙarya. To ya za a warware wannan matsala? Allah ya kiyaye.
Kafin nan akwai wata da ta rubuto cewa hadisin da na karanta jiya ina ake samun shi, waje ala bainakum mawaddatan wa rahma, ba hadisi ba ne, aya ce, tana cikin suratul Rum aya ta 21, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Suratul Rum sura ta 30, ka faro da Fatiha, aya ta 21 a ciki. Wannan matsalar ƙarya matsalar addini ce, ko mace zakawa ko namiji zaka yi wa, ko ɗan siyasa zai yi, ko mai neman aure zai yi, ko mai neman jari zai yi, duk dai hukuncin su ɗaya. Ƙarya haramun ce a musulunci, kuma ba a taɓa gina wani abu akan ƙarya ba ya yi ƙarko. Amma mafi yawa a tawa fahimta, wa'anda ke sa a yi ƙaryan su ne matan. Wata in ba a yi musu ƙarya ba, ba za a kwashe lafiya da su ba. Shi yana ganin cewa sai ya gaya mata yana da baya da, sai ya gaya mata da inda yake, sai ya gaya mata abin da ya aje, sai ya gaya mata certificate ɗin da ya yi, in ba haka ba ita ba za ta so shi ba. Wannan shi ke sa ya yi ƙaryan da za ta mai da. Sannan abin da sai sa a yi maganin ƙaryan, a yi bincike. Mutum zai iya miki ƙarya kafin a yi aure ce yana da. Idan kina da kwaɗayi mafi yawa ba zai zo ya miki ƙaryar ilimi ba, ya ce ni nan mahardaci Ƙur'ani nake, mahardaci. Na ji wani kisa ga Malam Aminu Daurawa cewa wani ya je neman wata aure, ita mahardaciya Ƙur'ani ce. Ta je sai ta ce mi ka hardaci Ƙur'ani? Ya ce ha, ina ka kai da karatu? Sai ce sabbi, ta ce sabbih ake cewa. Kaga ba zai zo ya yi mata ƙarya ya mahardaci Ƙur'ani ba ne, saboda ya san kila wannan kasuwan ba za ta ci ba. Zai zo ya mata ƙarya yana da kuɗi ne. In tana da kwaɗayi sai ta faɗa wannan trap ɗin, shikenan wannan yana da kuɗi, za a yi kaza, zai aro mota, zai iya aro hula, zai aro riga, zai iya aro waye. Abinda zai maganin wannan, na farko a fidda kwaɗayi. Ita macen ta fidda kwaɗayi cewa zan yi auren mutum ne don shi. Annabi sun sai ce fasfar bi zati dini taribat yadak, ka zaɓi mai addini ka samu babban nasara. In ka zaɓi mai addini, in ki kasance ke mai addini kika zaɓa, ya zo ne domin addini ne kike so ne, ba a ƙaryar addini. Ba zai zo ya miki ƙaryar cewa shi ya sani bai sani, shi malami ne ba malami ba ne, amma zai miki ƙaryar dukiya. Idan kina da kwaɗai kuma za ki faɗa wannan ramin. Abinda za ki wa kanki magani na farko, ki daina kwaɗai, ya kasance ba kwaɗai ne gaban ki ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, bincike. In ya ce yana da bai da, a bincika wannan ɗan wane, ina yake aiki, ina ne source of income ɗin shi. Amma ya miki ƙarya yana da, kuma ya samu wanda zai iya baki ke daina da, kin ga ta ko ina an riga an abin ganki. Saboda ƙarya ba za ta gina, duk auren da aka gina akan ƙarya ba zai karko ba. Ba aure ba, duk abin da aka gina akan ƙarya ba zai karko ba. Gara a gina akan gaskiya. In wani abu ne ma takali takali hatta ta so, insha Allah za a kai. In wani abu ne sai mai kuɗi. Mutane da yawa sun aure mutumin da bai da komai. Mutane sun yi aure sun zauna a bukka, a gidan kara. Yau wallahi gwamnoni ne da sanatoci da ministoci, na san su waɗanda su sun yi aure a gidan da gidan kara ne, amma yau duk a garin su ba wanda ya kai su ɗaukaka, duk a garin su ke faɗi a jiya. Amma ko da suka yi aure sun zauna a gidan kara, a gidan bukka, a gidan da babu komai. Sadaka in an ka cire kwaɗai kuma aka sa bincike, insha Allah za a gane gaskiya. Allah ya dacar da mu.
To mun kammala da manya-manyan malamai, yanzu za mu dawo ga wanda suke a abin nan insha Allah ta'ala, dan mu ji su ma wani shawarwari za su bayar akan warware wasu daga cikin matsaloli da izinin Allah. Amma kafin nan akwai wata bayar Allah ta tunasar da ni wata matsala mai girman gaske, shine matsalar zagin mata. Wallahi wasu mazan sun mai da zagin mata kamar wuridi. Wuridi shine in kin gama sallah zaki subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 30. Su ma haka suke yi. Kullum sai ya zage ta da safe 33, da rana 33, da yamma 33. Mafi yawanci ana samun wa'annan mazan kuma zagi na rashin mutunci, tsinanniya, yar banza, shegiya, marar albarka. To wannan matsala ce da take rusa gida gaba ɗaya. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana cikin wata tawaga ana tafiya, wata mata tana kan raƙumi, sai manzon Allah ya jiyo muryar wannan mata tana tsine wannan raƙumar tata.
Tana mara albarka, kin ƙi sauri, tsinanniya. Sai manzon Allah ya jo, sai ce a dakata, a dakata, waye na ji yana tsinewa abin hawansa? Sai aka ce ai wata mata ce ga tana. Sai manzon Allah ce kin ga sauka, ki sake ta ta shiga jeji, mu tawagan mu mai albarka ce, tsinanne baya bin mu. Dabba dabba aka tsinewa, annabi ya ce ba ta da albarka, ya kore ta kar ta shiga cikin tawaga. To ina ga mutumin da yake tare da mace a ɗaki ɗaya, kullum ya zage ta, ya tsine mata, ya ci mutuncinta, kuma matarka? Gaskiya ya kamata maza su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Mafi da wahala ka ji mace ta zage miji, sai dai gunguni, amma maza ne suke zagin matansu, kuma zagi marar kyau. Wannan matsala ce ya kamata mu kiyaye. To daga cikin an karanto matsaloli, yanzu an karanta matsalolin, dama ce kuma ga duk wani mai sauraro ya yi magana a bashi shi ma ya faɗi yadda za a warware wannan matsala ɗin. Duk wanda zai magana kar ya wuce minti 1.5, minti 1, don a samu damar. Malam zai fara magana. Ba muqaddima ba, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, kai zai faɗi abin nan. Ina ganin zan fara miƙa wa malam. Akwai matsala da yawan fushi, yawan fushi da juna, wannan matsala ce. Ya kamata wanda yake da shawara akan yawan fushi da ra'ayi akan yawan fushi yana da kyau mu ji, amma kafin mu dai a samu mai wannan, ga malam zai fara magana.
Ina da tsokaci guda uku ne kawai a gurguje. Na farko akan wannan abin da malam suka faɗa yanzu, abin da ya shafi yawan fushi. Akwai akasari musamman mata, kamar yadda masana aljanu suka nuna, da yawa mata wani lokaci aljanu suka shafe su, wani ma baya bayyana, yakan haifar da fushi. Wannan a cikin sanar mata an tabbatar da wannan. Abu na biyu da nake so in magana a kansa shine batun ni'ima. Wani lokaci mutum baya gane ni'imar da ya samu kansa a ciki sai ya rasa ta. Misali yanzu a nan wannan abin da muke a nan shekara 40 nan daji ne ba haka take ba. Wani a nan bai taɓa zuwa ko ina ba, wallahi inda zai je shi ga akwai yanzu haka na tabbatar akwai macen da ba ta shekara 15 ba, ita za ta je ta ɗauko ruwa, ta ɗauko ice, ta dafa abinci, mijinta yana gindin bishiya yana zaune. A karkara su suka fi yawa, sun yi kuma ibada suke yi, kuma in dai suka ginu akan ilimi da ibada suke yi, to Allah zai ba su wannan ladan ibada. Abin da nake jan hankali wanda ya samu kansa a nan wanda muke tare mafi yawan mata, to su gode ma Allah da ni'imar da suka samu kansu. Wanda suka zo daga wani wuri ko suka yi yawo, to za su gani. Amma wanda a nan yake wani lokaci kamar da zuma da ya faɗa, idan mutum yana da lafiya wani lokaci baya gane amfanin jinya sai ya samu kansa jinya. Abu na ƙarshe, ina goyon bayan shawarar da Dr. Ibrahim Adam Umar Disina ya bayar ta kafa wani abu, domin na samu kaina a hukumar shari'a musulunci ta jihar Bauchi a matsayin kwamishina shekara 4. Abin da muka tattara, matsalolin mata su ne suka fi kowanne yawa. A gaba na akwai wanda ya zo matarsa kawai abin da ya haɗa su zuwa ya ta ce masa, ya ce wance me yasa ba za ki kitso ba? Ta ce kai ko yanzu kitson nan baka ban kuɗin kitso, kuma tun da muke da kai baka taɓa ganin ranar da na kitso kace yayi mun ba. Wallahi kada ka saka kada ka rage sai ci karki mana rashin kunya. Ta ce kaza, wallahi ya ɗauki ice da yake mata duka haka ta sa hannu. Karyewa ce, ina da hoton karyewa ce a hannunta, yi mata duka. To wannan kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru. Abin da nake so in nuna a nan shi a ƙarshe, a yi haƙuri. Matsaloli da suke faruwa a wuri irin wannan, gari irin wannan, lallai idan aka kafa wata mujtama'a wanda za ta riƙa wayar da kan mutane kafin aure, sannan kuma idan matsala ta taso a tattauna a warware ta, to ina ganin dai zai taimaka kuma za a rage wannan ko da ba a kautar da shi ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum na'am. Wa alaikum assalam. Ina ganin a fara maza mutum biyu sai a dawo mata mutum biyu, maza biyu mata biyu. Matsalar da zan karanto a nan shine akwai rashin tsari. Rashin tsari na zamantakewa matsala ce. Akwai wanda zai ce wani abu akan wani rashin tsari na zamantakewa ta aure din. A rashin tsarin, misali mutum yana da mace sama da ɗaya, ya tsara wajen abin da ya shafi adalcinsu da yanayin tsarin abincinsu da yanayin tsarin zamantakewa, tattaunawa wasu, akwai wannan gaskiya. Wani lokacin mutum zai iya faɗawa cikin wani irin yanayi ba tare saboda sakamakon rashin tsari. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Na'am. Malam da zai ɗan yi kaɗan miƙe tsaye kaɗan ko saboda ana kaɗan tashi tsaye haka kun da zai insha Allah. A namiji ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ana ɗauka.
To ni dai a farko ban yi aure ba kuma ban san yadda abin yake ba dai. Matsalar da ni Abinda na lura, kamar da na so in kawo wani lokaci, amma sai ka jefo wannan tambaya. A ban dai sanin yadda za a yi zamantakewa aure yadda na lura, kamar daga misalin da ka ba da na wacce wai mijin ya ce ba kada ma a yi auren ba za ta kawo kayan zaman ba ko?
Kayan ɗaki. Na'am.
To ni da aka tambayar da na so in shin shi wannan ma ya ma dace a zauna da shi? Saboda shi wannan abin duniya kawai yake ma.
Shi matsala ce. Eh. Shi ma matsala ce.
Da har aka ma taimaka mata aka yi mata kayan ɗaki har aka tura ta ta zauna da shi.
Zan ba shi amsa.
Eh malam, nake cewa da har aka taimaka mata ma har aka yi mata kayan ɗaki ta zauna da shi.
Eh, na gane. Na'am.
Nace shi wannan ya ma dace a zauna da shi.
Eh, na gano wannan tambayar. Wannan yawwa.
Yawa.
Wato idan yana da halaye na gari kuma mai addini ne, mai yiwa wannan kayan ɗakin shine matsalarsa. Ta yawa aka kawo masa kayan ɗakin, matsalar ta riga ta warware. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ta yiwa ita wannan baiwar Allah ɗin ta ɗan kwana biyu ba ta yi aure ba. Kuma in aka bari wannan auren ya rushe, ba a san alaƙar da ke tsakaninsu ta soyayya ba. Musamman gashi ba ta da iyaye. Wannan zai ba da dama barin su a hakan kuma su ci gaba da yin wani abu na barna wanda bai kamata ba. Shi yasa muka ga cewar gwara dai a kawar da matsalar sai auren shi ya fi alkhairi. Kuma yanzu haka an yi wajen shekara ɗaya da yin auren, kuma na san da wani abu ya faru na matsala da mun ji suna tare da mijinta. Wallahu a'lam. Na'am. Za mu dawo ɓangaren iyaye mata.
Ko kuma
Kowace matsala da ke kawowa sai ki warware.
malam, ko kuma contributions ɗinsu akan matsalar amsar da muka bayar.
Na'am. Eh, ai kuma ba zo da wani abu sabo ba kenan. Mana za a iya kawo matsala sai ki warware ta, ko kuma ki kawo matsala wacce ta warware. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
An yi ta tattaunawa, ban ji an yi maganan adalci ba a gidajenmu.
Yau.
Akwai adalci ma kanka, akwai adalci ga makwabci da kake zama da shi ko kuma mai gida, sannan akwai adalci tsakanin mata, akwai adalci tsakanin yara. Sannan na biyu, abin da nake son kawo mana tsokaci kafin mu kafa wata center da malam ya ba da abin nan. Akwai shawarar da zan ba wa iyaye mata especially. A gidajenmu muna da 'ya'ya mata da yawa, amma sai ka samu a gidajen nan muna da ma'aikata. Aikin da ma'aikatan nan za su yi, yaranmu ba za su yi rabi ba. Kuma yaran nan sai su tashi at the end of the day ba su iya aikin komai ba.
Gaskiya ne.
Baka san inda rayuwa za ta kai yarinyar nan ba gaba. Ni dai tun da na tashi, alhamdulillah, ba ni da ma'aikaciya a gidana. Ina da yaran mata wanda in na yi su yi gobe, wannan ya yi, jibi ya yi. Wannan kuma ina tunanin cewa haka kowa ya kamata ya yi wannan lissafi. Akwai wata ƙawata, aure ya ɗauke ta daga nan ya kai ta America. Ta je, mijin nata ya je yin course, amma at the end of the day course ɗin nan ya gagara ƙarasar da shi, sai ya shiga gari. Ita kawai abin da take yi, ta san ta iya yin alele, ta iya yin masa. Kawai sai ta zama mai yin alele da masa a America. Kuma wannan da alele da masa na har suka sayi gida a America. Yanzu haka suna da gida a wuri.
Ba ta iya tuƙa tuwo ba kenan.
A ta iya tuka tuwo, amma dai shine mai sauƙi. To shawara da nake ba iyaye, mu riƙa duba irin wayannan mutumin, mu ji tsoron Allah, mu ba wa yaran mu wannan tarbiyya. Allah zai tambaye mu.
Allah ya sa mu dace da kyau. Wato matsalar, akwai matsalolin da jiya mun tattauna su a gurin karatu, shi yasa ba a dawo da sunan ba. Musamman adalci, na san an yi maganganu da dama akai, shi yasa ba a dawo da ita. Barakallahu fiki, Allah sa alkhairi. Shawara tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske akan ya kamata mu dinga tarbiyyantar ƴaƴanmu akan iya aiki, idan baki san gidan da Allah zai kai yarki ba, ƙwarai da gaske.
Sakarta su ba so ba ne ba.
Kuma mafi yawanci an tattauna wannan ɗazu cewa mafi yawanci da wahala ka ga mace ta yi kima a gurin mijinta matuƙar bata iya girki ba.
An kawo ma issue ɗin. A'a, an kawo matsala.
Yana da kyau mu train ɗin saƙon. Na'am malam, bismillah.
Ba so ba ne ba kawai.
Assalamu alaikum. Nawa shawara ne ga maza da matan ma gabaki ɗaya. Na ɗaya shine wasu mazan sai su tashi su ce za su yi aure na ɓoye. Aure na ɓoye ɗin nan suna da mace a gida ko mata a gida suna so su
Au kamar ya
Ta gaya masa, bai gaya mata.
ƙare. Idan iyayen yaran sun zo sun ce ina matanka na gida ta sani wai bari.
Ai ni ne na aure ta, na san yadda zan yi.
Malama, aure na ɓoye kamar yaya?
Na?
Aure na ɓoye kamar yaya?
Ok, idan kamar suna da mace ɗaya, biyu, suna so su yi ƙarin aure, ba za su yarda na gida ta sani ba. Wai da su ne mai gida, kuma ko me suke so su yi na gidan ba za su iya hana su ba. Idan an zo an yi auren kuma na gida in ta zo ta sani sai ta at the end of the day in an zo ba za a zauna lafiya ba. Sai daga baya wasu mazan, akwai case ne, sai da ya sake mata ya ce wai gaskiya matan shi na gida ta ce ita saboda bata sani ba ba za ta iya zama da wannan ba, sai dai ya je ya nemo wata wanda ta sani za a aure ta. Shi kuma namijin ya yarda, ya zo ya gaya wa ita wannan, ina son ki fa, ba abin da ya haɗa ni da ke, amma na ɗauka kamar dace da juna ba, that means maybe we are not compatible. Kuma wannan compatibility ɗin nan aka tambaya yaya yake, ya kasa faɗa. Ya zo yana gaya ma abokanan shi gaskiya samu matsala da matan shi saboda ya ja ya aure. To a irin wannan mazan su ma dinga gaya musu su daina aure na aure dai na sha'awa hakan nan, ko kuma wannan ya yi neman na sha'awa bari ne, kar a zo a ce ai ni na zama a ina mijin hajiya. So mazan ma a dinga yi musu magana. Mu kuma matan gaskiya iyaye, in dai maza sun zo neman auren yaranmu, musamman in na biyu ne ko na uku tana da uwar gida a gida, mu ce to da Allah mijin ya yarda ita na gidan ta sani, na gidan ma ta zo. Kamar al'adar wurinmu, sai uwar gidan ta bi mijin ba za a ba shi yarinya.
Allah ya saka alkhairi, barakallahu fiki. Sai can ɓangaren can. Ashe maza biyu ka ce? Okay, sorry. Maza ne. A yi haƙuri, na dan manta, bari wannan sai a dawo gaba. Wa alaikum assalam.
To ni dai zamantakewa na gidan da an faɗa. Wani lokaci za ka ga namiji ne mai mata biyu. To sai ka gani da safe mun tashi lafiya lau da daddare ba mu yi faɗa ba. Amma da safe sai gani kin dole mun fuska. Ni ma na dole miki fuska. Don me? Lokacin da mijina ya shiga nan, abin da ya gaya miki daban. Ya zai sa duk daɗin baki da menene ce ke ake so. In ya fita nan gobe, abin da zai gaya ma wancan ma daban. Ba faɗa tsakanin mu ba fa, amma don mijin ya riga ya haɗa mu, sai gani gaba ya kama. Shi ne bai iya zaman gidan ba, shi ne bai iya riƙe mu ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To shawara da nake son baku, ya zama duk abin da ya faɗa ya faɗa tsakanin shi da Allah.
Allah ke. Eh.
Kada ya nuna fifitawa fiye da ɗaya.
Gaskiya ne. A yana da kyau wannan. Akwai wata al'ada mu maza muna cewa wai daga lokacin da mata suka haɗa kai to kai kuma ba za ka samu zaman lafiya ba. Wannan ɗabi'an mu ce, saboda haka bari wai kai abin da za ka raba tsakaninsu. Al'ada ne ke son yawanci al'adar maza ce. Bari kai abin da za ka raba tsakaninsu don ka gwara kansu. Amma wannan jahilci ne a al'adun da kuma, amma wannan jahilci ne ƙwarai da gaske. Ai matanka ne, dole ka fahimce su, ka fahimce da ya kamata, kuma ka fahimci zama da su. Allah ya samu dace.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Abin da nake so na yi magana a kai shine maganan family planning. Na ji tun jiya ana ta maganan babban matsalolin da suke warware aure. Ba kawo maganan family planning ba. Saboda wayansu mazan ba sa son haihuwa. So family, that is ƙayyade iyali, kuma yana kawo matsaloli tsakanin ma'aurata.
Wanda za a ci wannan.
Saboda ni a inda nake, I have so many neighbors with such problems. Wanda mijin zai ce idan kika ƙara haihuwa akan aurenki. So na gani ba story book ba, life. Wata ma idan ta yi juna biyu kawai suka ga tana kuka saboda mijinta ya ce baya son haihuwa.
Subhanallah. Kuka?
Eh, saboda tana tsoron abin da zai biyo baya, wulaƙanci da wani ma har ya sake ta ma. To, ban sani ba a nan Abuja saboda ni baƙuwa ce, amma a inda nake na san women have suffered from such abun nan. Kuma malamai sun ce mana family plan is haram. Is haram in Islam in dai babu a reasonable reason. So, wannan a kai.
Wato abin da yake faruwa abubuwa guda biyu ne. Akwai ƙayyade iyali, akwai tsarin iyali. Ƙayyade iyali shine mutum ya ce shi daga 'ya'ya biyu ya daina haihuwa har abada ba tare da wata larura ba.
Wannan haramun ne. Baya halatta mutum ya ce daga ɗa biyu ya daina haihuwa har abada ba tare da wata larura ba. Akwai abin da ya shafi tsari na iyali bisa larura. Mace ta saba wajen haihuwan nan sai ta yi kamar ta rasa rayuwarta, ko kuma ta haifi wani yaro kafin ya murmure ta sake samun wani juna biyu wanda abin aka ga yaron nan in ta haife shi zai iya sawa ta rasa rayuwarta ko wata matsala. To a irin wannan lokacin wasu malaman suna ganin babu laifi ta yi tsara yanayin haihuwarta in tana tare da larura, amma idan babu wata larura haka kawai ne, to wannan haramun ne. Sannan su maza ya kamata su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, su gane cewa ɗa ba shi yake kawo talauci ba, ɗa ba shi yake kawo bala'i ba, ɗa ba shi yake kawo ta, ɗa arziki ne Allah maɗaukakin sarki ya baka. Waɗansu suna nan suna neman ‘ya'ya, inda ana kashe duk dukiyar da suka mallaka don su samu ɗa da sun kashe, amma suna nan Allah bai ba su ba, kuma suna da wadata, sun je asibiti, sun je ko'ina. To kyauta ce Allah yake ba wanda ya ga dama. Allah yana ba wanda ya ga dama ‘ya'ya maza, ya ba wanda ya ga dama ‘ya'ya mata, wanda kuma Allah ya so jarabe su ya sa ba sa haihuwa ɗin. Haka wannan ya kamata mu ji tsoron Allah mu mazaje akan waɗannan abubuwan. Allah wanda sai samu dace. Sai ta ga wannan dattijo a'a, to daga wannan sai wannan ta gaba, shikenan an gama.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Abin da nake so na faɗa, akwai matsala da take faruwa akan maza da suke rataya aurensu a jikin wani abu. Kamar yanzu misali, akwai matar da mijinta ya ce idan ƙanwarta ta ƙara zuwa gidan shi a bakin aurenta, kuma ƙanwar ta zo. Sannan ya ce ta ƙara zuwa gidan yayarta a bakin aurensa, kuma shi ma ta je ɗin kuma suna tare. Sannan mata kuma akwai wata matsala da take a mata wanda na ji kamar ba a yi magana a kanta ba, shine kafircewa ni'ima. Mata muna da wannan halin wanda har manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum bil kufrun na'amina. To sannan sai mu kanmu gabaki ɗaya daga maza har matan mun mayar da rayuwar aure biki, ko kuma na ce irin ramuwar gayya ɗin nan da ake cewa, duk yana kawo mana matsaloli.
To Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum.
Ga ta ƙarshe nan sai mu dan ba malamai su amsa shi kenan ta gaba saboda yanayin lokaci.
Assalamu alaikum. Ina son ba ‘yan uwana mata ne shawara. Da zuwa malam ya ce mana yau wani ya amsa cewa yawancin shekaru suna tare da mata. Kuma hakika ne a cikin 100% ina ga 75 ko 80 yawanci daga mata suke. To dan Allah ‘yan uwana mata, ina ga garin Allah ya waye kafin gama azkar naku na safe ku yawaita a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Tunda an ce an faɗi yana zuwa bangon duniya ko kuma kuka faɗa kafin ya je bangon duniya ya zago ya dawo da alhamdulillah yamma za ta yi.
Insha Allah.
Kuma mai gidan ku da ba muku alheri ne in ya ce Allah ya muku albarka, kar ku yi dariya, ku bari a zuciyarku za ku ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Dan shaitan baya so tsakaninku da mazajen ku ji daɗi, dama shi baya son zaman aure. Saboda haka dan Allah a dinga kiyaye, ko ba za ku ci mijinka a'udhu billahi minash shaitanir a idonsa ba, a zuciyarki za ki faɗa. Dan shaitan ki kore shi ku samu lafiya tsakaninki da mai gidanki.
To Allah ya kiyaye. Ina ganin an zo ƙarshen abin nan sai wasu 'yan tambayoyi guda biyu da zan miƙa malamai guda biyu, da Dr. Ibrahim da Dr. Rabi Rijiyar Lemo da Dr. Ibrahim Disina. A kafin wannan, kamar wanda malaman nan ta faɗa, akwai wani aure da aka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai aure mace ka dafa goshinta kai addu'a. To wannan ba wai matan kaɗai ake ba, su ma mazan a dafa nasu a yi musu. Yawwa, dan mazan ma akwai shaidanu a cikin mata akwai shaidanu. Manzo Allah abin da ya sa manzo Allah bai ce a yi masa ba saboda shi ya kuɓuta, amma da ya ce a dafa goshin mata, su ma mazan ke dafa goshin ki karanta masa. Allah ya samu dace. A tambayar da aka yi shine wata bayar Allah ta rubuto tambaya kuma jiya ta yi magana cewa so da yawa zaka ga wata mata Allah zai mallaka mata dukiya, tana da wadata, har ma ku ga kusan tafi mijin nata wadata da sauransu, amma sai wannan mijin nata ya hana ta tasarrufi a cikin wannan dukiyar tata. Ya ce a duk abin da za ta saya sai da izininsa, sai ya ce a saya, sai ya ce a kashe, kuma dukiyar ta ce. To menene hukuncin wannan? Ya halatta ko bai halatta ba?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan zancen an gina shi ne akan wani hadisi da ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bai halatta mace ta yi sadaka ta yi kyautar dukiyarta ba sai da izinin mijinta.
Wani mara bai mota sani.
Wannan hadisi akwai shi a rubuce, amma inda ake rigimar shi ne shin hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Malam Albani ya inganta hadisi, yayin da wasu daga cikin malaman musulunci suna raunana wannan hadisi. Idan aka ce wannan hadisi rarrauna ne, to kaga kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai faɗa ba. Kuma ma mafiya yawan Dukansu sun tafi akan cewa ba haka lamarin yake ba. Mace ita dukiyarta tata ne, kamar yadda namiji ma dukiyarsa tasa ce. Yadda zai tasarrufi a cikin dukiyarsa, haka ita ma ta tasarrufi a cikin me, a cikin dukiyarta. Kuma idan ka duba Alkur'ani, Allah Maɗaukakin Sarki da ya yi magana wa mutane cewa su ciyar, su bayar, su taimaka, su ba da rance, a nan gurin Allah Subhanahu wataala bai rarrabe, bai zaɓe maza daga mata ba, bai zaɓe mata daga maza ba. Abin ba wai ya shafi maza ba ne ba, ya shafi kowa da kowa ne. Idan ka zo ka ce mace sai ta nemi izini gabanin ta yi, muna da buƙatan wani dalili, ba wancan hadisin da malamai suke ta ba a kansa ba. Balle ma cikin ayyukan matan manzon Allah da abubuwan da suka faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna cin karo da wannan hadisin. A gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Nana Maimuna bint al-Harithi radiyallahu ta'ala anha, ko ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce ta yanta baiwarta. Sai da ta yanta, sa'an nan ta ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labari dukiyarta ce. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da wannan yantawar, har ma ya ba da wata shawara sallallahu alaihi wasallama ga Asma'u matan Zubair. A cikin hadisi duka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba ta shawara da ta me, ta yi sadaka wa mijinta. Mijin ma aka ce ta masa me, ta masa sadaka. Kaga da a ce dukiyar shi yake da damar tasarrufi a ciki, daɗi ba kawai zai yi. Saboda haka zance mafi nagarta bayan Allah shine dukiyar mace tata ne, na namiji ma mai nasa ne. Wannan hadisi a ajiye shi a gefe saboda ya sa'a ma asalin natural justice. Allah shi taimake mu. Kuma ga malamai ma sun ajiye shi a gefe.
A tambaya ta biyu da Dr. Rabi'u Musa Rijiyar Lemo, musamman na wata Allah da ta yi tsokaci cewa akwai wanda suke rata sakin su, kamar yadda wani ya ce idan ƙanwarsa ta sake zuwa gidansa ta kuma ƙanwata, wannan ma matsala ce. To me hukuncin wannan, ta saku ko ba ta saku ba?
Bismillahir Rahmanir Rahim. In ya faɗa da niyyar saki, ma'ana ya faɗa ne ba wai don tsoratarwa ba, yana nufin in dai kanwar ta ƙara zuwa gidan ta saku, matar shi sakakkiya ce, ta wannan ta saku. Akwai malaman da suke ganin idan babin tsoratarwa ne ba sakin ya niyya ba, to suna ganin kamar ba za a ce ta saku ba. Amma dai gaskiya abin da ya fi, matuƙar miji ya irin wannan lafazin cewa idan kika yi kaza a bakin aurenki ko kuma na sake ki, kuma macen ta aikata wannan abu, kuma shi ma ya faɗa da wannan niyyar, to babu shakka wannan aure babu shi, wallahu alam.
Na to sai wata shawara da Dr. Rabi'u Lemo zai bayar, daga nan sai wani sanarwa sun ce akwai magana da jagororin mai da'awa suke zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Akwai wani bincike da malamai suka yi. Naga an ta tattauna wannan magana, tana da alaka da wannan zaman namu. Suna cewa sama da kashi 25 ko 30 cikin 100 na matsalolin da suke faruwa tsakanin miji da mata, neman ɗaya ɓangare yana neman abin da yake ba haƙƙinsa ba ne ba ya mai da shi haƙƙinsa. Kun gane? Yanzu kamar ɗan tambayar da Dr. Disina ya amsa. Aslan ba haƙƙin miji ba ne ba ya san me matarsa ta mallaka ma. Amma wannan abin kaga sai ya zama wani ƙalubale, ya zama wani balahara da tashin hankali, ya zama matsala a aure. To irin wannan ne. Kamar ke ce mace yanzu ki ƙwalla fare sai kin san me mijinki ya mallaka account ɗinsa. Ba ki da ruwa a wannan abubuwa. To da yawa irin wannan in ka kalle shi a rayuwar aure kace zaka tsame su, wallahi suna nan burjik, wanda kuma su ne wasu su zaka ga su ne sababin da suke mai haddasa mana tarzoma a gidajenmu. Haka ya kamata mu ji tsoron Allah. Jiya lakcar da dan uwa Dr. Rabi Umar Musa Rijiyar Lemo ya tana da matuƙar muhimmanci. Mu san menene haƙoƙa da suke kanmu. Kai namiji ka san me haƙƙinka, menene haƙƙin matarka. Ka san menene abin da yake mutunci ne kawai zai sa a gaya maka shi, ko kuma daɗin zama da yadda ka ɗauki matan nan. Za ta iya zuwa duk ta kwashe sirrinka, ba ma nata ba, har na iyayenta ta gaya maka, amma ba haƙƙi ba ne ba. Kar ka zo ka ringa jajin ɗinta akan cewar ta ƙi ta gaya maka abin da ta mallaka, ta ƙi ta gaya maka adadin motocinta ko abin, ina ruwanka? Haka ke ma kar ki zo ki ƙwallafa ranki duk in bankin da yake ajiya sai ya gaya miki me ya mallaka, me ya ba purpose ɗinki, ba ruwanki da wannan abu. Da haka ya kamata mu ji tsoron Allah. In muka kautar da wannan abubuwan za mu huta da yawa daga cikin matsaloli. Ku zauna ku yi tunani da kansa, akwai irin wannan abubuwan da yawa. Duk abin da ya kasance ba haƙƙinki ba ne ba na shari'a, to mutunci ne mijinki ya sanar da ki. In bai gaya miki ba, kar ki tada haƙarƙari ko ki ji haushinsa. Haka.
Haka kai ma haka. Game da ɗan uwa da yake magana buɗe santa ko da sauran, suna da matuƙar muhimmanci. Amma ni shawarar da zan baku, kamar women in da'awa, kafin ku kai ga wannan abun, ku fara ɗaukan abin a mataki. Akwai ƙasashe da yawa da suka jarraba irin wannan. Lokacin da matsalar kashe-kashen aure ta yawa, abin da suka yi kenan, sai kasance sun ba buɗe kwasa-kwasai ga waɗanda za su yi aure. Ba ofis suka buɗe ba, saboda shi yin ce za ku buɗe ofis, ɗawainiyarsa da wahalhalun gudanar da shi yana da matuƙar wahala. Na biyu, za ku iya yin sa, ku za ku yi maganin matsalolin ne, za ku yi tackling ɗinsu based on Islamic aspects, amma zai iya yiwa a zo a yi muku hijacking tunanin, ya zo ya kasance kawai littattafan Turawa da 'yan wasan kwaikwayo za a dinga ɗaukowa, a zo waɗanda za ku dinga ɗebowa resource persons ɗin da za su dinga muku wannan, ya kasance me sai ya kasance abinda kuka buɗe ofis ɗin saboda shi an karkatar muku da akalarsa. An gane ko? Wannan ƙarshe kuma duk inda za a je a dawo, wallahi al'azim, in ba littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ka ɗauko ba, bisa fahimtar malamai da yadda suka wani sa shirme, me za ka gina? To da haka ina ga kar ai gaggawa, yana da matuƙar muhimmanci wannan din, amma ku ɗauke shi ya zama abin kun bi shi gradually. Ku za ku iya yanzu ku tara. Lokacin da aka fi yin aure shine dab da watan Maulidi a ƙasar Hausa. So za ku iya taro wannan ku form, kar ku yi shi kyauta ma in kun ga dama. Ina ba ku shawara, kar ku yi shi kyauta, ku yi caji. Yadda ake tafiya ake kama party a kashe miliyan 1, miliyan 2 kawai a zai a zauna a yi reception a watsi. To ku caji iyayen da kuke so za su suke so za su yi aure, ku tara irin waɗannan yaran, mazansu da matansu, kuma ku saka sharaɗi, ita macen ta kawo mijin. Ya so sai a zauna ku shirya a nan gun, ko da wani intensive kwasa-kwasai ne za ku shirya sai na kwana 3, kwana 4 ne, sai ku fara da wannan. Wasu ƙasashen da haka suke kuma sun samu nasara, wannan matsalar ta daƙile da yawa. Ta kai ta kawo, ta kai ta kawo. In kuna da ɗaurin gindi, kuna da shiga, za ku iya dinda mu ƙasar mu ba lalle ba ne ba ya zama wannan acceptable, saboda aure ba a cika rubuta shi a kotuna ba. Ƙasashe na Turawa, na Larabawa suna irin wannan. Ba auren da za a rubuta, za a aura shi haka nan gama gari, dole sai alkali ya zo ya rubuta shi. Sun saka sharaɗi wasu ƙasashen Larabawa, ba wanda za a bashi shaidar an ɗaura masa aure sai ya kawo wani certificate na course cewar shi da matan nan sun je sun shiga course ne da za su yi zamantakewar aure. To kafin a kai wannan matakin, ina ga a fara da shi wannan tsarin, ina ga zai fi haifar mana da ɗa mai ido. Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu.
Allah ya samu dace. To mun zo ƙarshen tattaunawa. Matsaloli suna da yawa gaskiya, ba za mu iya kawo iyakarsu ba. Mun faɗa abin da iya za mu faɗa, Ubangiji Allah ya warware mana, kuma Allah ya ba mu ikon warwarewa. Da fatan Allah madaukakin sarki mana jagora, kuma Allah ya gyara mana matsalolinmu. Allah ya sa albarka a cikin zamantakewar mu ta aure. Allah ya sa gidajenmu na duniya su zama gidajenmu a gidan aljanna.
أخوتنا لربي تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة